والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 20 da kai na mance, 25 ko ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 30 ga watan 12 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna cikin wannan littafi ne Nida'atur Rahman li ahlil iman, wato kiraye-kirayen mai rahama ga masu imani. Muna roƙon Allah ka samu daga cikin waɗannan masu imani, kuma ka sa mu ji wannan kira. Muna roƙon Allah ya sa mu zama masu jin wannan kiraye-kiraye da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ma waɗannan keɓantattun bayi nasa, su ne muminai. Ka samu daga cikinsu don tsarkin sunayenka. Annida raqamu 20. Yau za mu yi namba ta 20, kira na 20 kenan a cikin wannan littafi. Hurmatu akli amwalil mu'minina bil batil wa hurmati qatlil mu'min nafsahu. Wannan babi yana da matuƙar mahimmanci. Haramcin wato akli amwalil mu'minin, baya halatta a ci dukiyar muminai ba da dalili ba. Haka kawai wani ya ci dukiyar mumini, to ya ci kansa masifa. Balle yau a ce wani ya cafke wani mumini, ya riƙe shi, ya ce sai an faɗi kuɗi, ya faɗi kuɗin da shi kanshi bai taɓa maganin su ba, a ce sai ya biya, in ba ka ba a dinga dukan shi a cikin daji, ana hana shi abinci, a ci mutuncinsa, a ci mutuncin jama'ansa, saboda kawai wata manufa. Za a haɗu da Allah. Ba sai shi kanshi muminin taɓa mai fa kaya ba, shi a taɓa ma jikin shi ba, laifi ne babba a ci dukiyar mumini babu gaira babu dalili. Wa hurmati qatlil mu'min nafsahu, ko kuma shi mumini ya kashe kanshi da kanshi. To ya in wani ya kashe shi, shi da kanshi mai ran ya ce yau ya gaji da rayuwa, ya yi sallin datse ta da kanshi, ya yi babban laifi a wurin Allah. To balle wani ya datse mai ita. Kun gane? A daure a gane babin haramcin cin dukiyar mumini hakanan ba da dalili ba ta kowace hanya, ko mumina, ko haramcin shi muminin ya kashe kanshi, shi da kanshi mai ran ya kashe kanshi, ya datsa rayuwar saboda bai jin daɗi, yayin wani ya datse mai ita. Ya fito? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyarku tsakaninku da juna ba da halal ba, haka kawai ba gaira ba dalili, kada ku riƙa cin dukiyoyin ƴan uwanku. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, yau sai dai in kasuwanci ne kuka yi tsakaninku da juna da yarjejeniya, na saida ma ka saida min, na ci riba ko ka ci riba. Dama in an zo masu ciniki, kowa wayan shi ke fitar da shi. Wata rana kai ne za ka samu, wata rana a kanka za a samu, duk wayanka in dai za a saya a saida. Wata rana kai ne mai riba, wata rana wancan shine mai riba a kanka. Shi yasa aka yi haka kuma dan saboda mu rayu tsakaninmu da juna. To in wannan ne an taradin minkum, shi ma da yarjejeniya, ba a tirsasa ka da ƙarfi ka sai abin da ba ka so. Shi kuma wanda zai sayar ba a tirsasa shi da ƙarfi shi kuma ya sayar da hakkinsa. Yana gani a sa shi sai ya sayar dole, ko saboda wata barazana, ko saboda wani abu da yake jin tsoro, a sa shi dole ya sai da kayan shi, ko kuma shi a sa shi ya saya dole, baya so a ce dole sai ya sayi wannan abun. Duka wannan Allah ya hana. Wala taqtulu anfusakum, sannan kar ku riƙa kashe kawunanku, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, ko shi mutum ya kashe kanshi, ko ku mu'mine tsakaninku da juna, a ce yau wasu sun ware suna ta kashe mutane babu gaira babu dalili. Wannan mummunar ɓanna ce. Wannan shi yasa da muka zo fiqihu muka karanta ad-daruriyatul khamsa, abubuwa guda biyar wanda dole ne kowace gwamnati hakkinta ne ta tsare ma al'umman da take shugabanta waɗannan abubuwa iya gwargwadon halinta, ta iya ƙoƙarinta. Na farko shine Ta tsare masu addininsu, ya zama na mutane suna samun dama, suna da 'yancin addini. Ɗaya kenan. Na biyu, ta tsare rayukan mutane, a daina kashe mutane babu gaira babu dalili. Wannan dole hukuma ta iyayinta. Na uku, a tsare ma mutane dukiyoyinsu, ba a zuwa wannan ya ɗebi dukiyar wanda ya ga dama. Kun ga yanzu a wasu jihohin cewa fa aka yi mutum kawai sai ya shiga ya ce kawai yana so ya ci nama, kama dabbobin mutum yana gani a yayyanka kawai. Kai ba ma wannan ba, da ya ga yana son wata yarinya ko wani nashi sai ya ce kawai liman ɗaura, wai har liman suke da shi a cikinsu, liman ɗaura mata aure, ko tana so ko ba ta so a kama ta tafi da ita, ci an ɗaura aure. Wannan ya yi kama da mulkin Fir'auna. A ce ma wani zai zo gidanka kawai ya ga ɗiyarka ko ya ga wani kawai da wani ya ce yana so a zo kawai a sa wani ya ɗaura mata aure, a kama ta kana gani a tafi da ita. Ya salam, ya ajaban. To wannan mummunan abu ne. Dole ne a tsare ma mutane dukiyoyinsu, sannan dole ne a tsare hankalin mutane. Ba za a bari mutane su yi ta shaye-shaye ba, suna buguwa, suna yin abin da suka ga dama. To in an ce shaye-shaye, da yawa mutane suna ɗaukan kawai shaye-shaye shi kaɗai ne kayan buguwa waɗanda suke bugar da mutane wai a tsare su. Hadda ma matasa a sama masu abun yi su aure saboda su daina buguwa ta soyayya haka nan a banza. Wanda ya bugu a buguwa ta soyayya, buguwar da ya tafi wanda ya sha maye. Wanda ya bugu saboda yana son wata, ko ita ta bugu saboda tana son wani, wannan buguwan, Malam Sani, tafi buguwar ƙwaya. Saboda buguwar ƙwaya gayatu ma abin da za ta kai mutum awa 24 ko ta kai shi awa 20 48, ba shi kenan ba, ko in ya sha giya. To buguwar soyayya tana iya bugan mutum har rayuwar shi ta lalace gaba ɗaya saboda wannan buguwai. Shi yasa da muke karanta Raudatul Muhibbin aka yi magana, suka ce buguwa ta so ta fi ma mutum illa fiye da buguwa ta kayan maye da yake sha. Domin shi wanda ya bugu akan yana son wata ko tana son shi ko yana son wani abu ma, ɗauka ma ba ma mace ba ne ko abun nan ba, yakan bugu ya kamu da wani ciwo da ake ce ma almalankoliyat. Melankoliya ɗin nan shine da Turanci kuke ce melancholy. Idan ya kamu da wannan ciwon, aka ce ciwo ne na ƙwaƙwalwa da ke bugun mutum saboda so, saboda yana da soyayya. To in ya bugu da wannan ciwon, wani warkewar shi ba ta samuwa. Sai dai ko dai ya samu wannan abin da yake so, ko ya ga wannan abin da yake so ya halaka, ta halakan, ko shi abin ya halaka ko shi ya halaka abin. Saboda wani in yana son wata zai gwammace in dai tana rayuwa to sai ya kashe ta, ko sai ya kashe wanda take so saboda shi, ko ma a rasa ne gaba ɗaya, ko ya haɗa su biyu ya kashe duka. To wanda ke kashe har da kanshin ma, wani zai haɗa ya kashe su ya kashe kanshi. To akwai buguwar da ta kai mutum ya kashe kanshi ko ya kashe wasu saboda yana da abun nan ba? Shi ma ya bugu, ko ya bugu. Har cewa suka yi wanda ya kamu da irin wannan ciwon ma in ya mutu kada a sa shi a kabari, sai an jira ƙauranci, a jira awa 24 ko a jira ma awa 48 kafin a sa shi kabari. Saboda wani in ya bugu da irin wannan ciwon aka zo aka ce mai za ka samu wannan abun da kake so, sai farfaɗo. To saboda kada a rufe shi cikin kabari ba abun nan ba. Manya-manyan philosophers irin su Karl Marx da su Aristotle duk sun yi magana akan wannan ɓangaren cewa buguwar da mutum yakan yi, musamman matashi ko matashiya su bugu da soyayya, wannan buguwai ta fi buguwan ƙwaya buguwa. Suna buguwa don da wannan buguwan zai iya yin komi, ya kashe mutane ko ya yi ma wasu illa ko ya yi wani abun da zai sa ya ɓata ma kowa saboda kawai bai samu wannan abun da yake so ba. Ya fito ko? Ai a nan muka ba da labari aka ce idan mutum ya so abu, wani lokaci ya same ma shi kanshi wannan buguwan ma tana kashe shi ma, ya ma samu abin da yake so. Muka yi magana akan cewa wannan Ahmad Talun, wanda asalin sarkin Misira ne, aka ce ya fito farauta wata rana, zai je farauta da safe, sai ya gamu da wani mutum da ɗansa sun fito farauta da sassafe cikin sanyi, ana sanyi mai tsanani. Kawai sai ya ce, ka wannan mutum kawai ba abin da zai fito da shi farauta ne sai tsananin buƙata, yunwa ce ta dame su. Sai ya sa yaron, sai ya ce kuɗin da suke riƙe a hannu cikin jika, ya ce a jefa mai waɗannan kuɗin. Aka jefa mai kuɗi, kawai ya wuce ya tafi, ya tafi, suka yi tafiyarsu. Shi ko da ya ga kuɗi kawai aka jefa mai kan cinyen shi, ya ga kuɗi ba 'yan kaɗan ba, kawai sai ya mutu. Saboda tsaban mamakin son wannan sai ya mutu kawai. Da haka da ya tafi ya dawo, Ya zo ya tadda yaron shi ya rungume baban shi yana ta kuka. Ya tambaye shi ya ce, yaro, me ya faru kake ta kuka? Ya ce wani mutum ne, kai wannan mutum kada Allah ya mashi albarka, Allah ya wadaran shi. Ya ce shi ne ya zo zai wuce ya gan mu da safe muna farautar mu, kawai ya ɗauko kuɗi ya jefa ma babana. Babana na ganin kuɗin nan sai ya mutu. Ce Allah sarki, na ba shi abin da yake so ne amma a lokaci guda, fi wahala wahida, yana da buka amma wahala wahida, murnan samun wannan abun da ya ji daɗi ya samu abin da yake so ya sa ya mutu. Ce ni ne mu lalle mu muka kashe shi, ai da mun sani da mun riƙa bashi kaɗan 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 har ran ya saba da wannan abun da shi kenan, amma yanzu kan mu muka kashe shi. Sai ya ce ma ɗan, to kai ɗauki mana. Sai ya ce Allah ya kiyaye in ɗauki abin da ya kashe babana. Ce ba ruwana da abin da ya kashe babana in ɗauka, ba ni ba wannan kuɗi, tun da dai su suka yi abin da ya dalilin kashe babana, a ce na ɗauki wannan abin abadan. Ya fito? To kalli yadda suke su, ka kalli mu kuma yadda muke. Kai yanzu ko timbir ka fito da safe yanzu suka zo wuce na ruwansu da kai ma. Kama fito timbir ka gani. In sun zo wucewa nan su tsaya, a ce shi shugaba ya tsaya ce wannan me ya same ka, ka fito timbir, ba ruwansu da mu. Mu ne muke da ruwa da su, su ba ruwansu da mu. Ku yadda ko ka ku yadda, amma haka al'amarin yake. To saboda haka waɗannan su ne abin nan ɗinsu. Shi ne na uku, dole ne hankalin mutane a kula da shi ta ko'ina. Ba maganan ƙwaya kawai da abin nan ba, a ce a daina shan ƙwaya, a daina shan wane ne, har ma buguwa ta soyayya a daina ta. In ko an ga ana yin ta, me mafita? Shi yasa na gaya muku yanzu yayi daidai mutane da suka koma yanzu, da ka zo ka ga wata yarinya ka ce kana so, ka ce a je a tura ku, a tura a tambaya, ana shiga gidan su ce yawwa a ɗaura wuri kawai. Dan ka ku a bako ku kamu da wannan ciwon, in ba ya sa ba ku yi taɓan nama cikin ciwon ba sani ba. To da haka tunda ta gani tana so ta zo, to wani ya wub da wata da wani, ko ita ta yi wub da kai ko kai kai. Kana zuwa yanzu ka tura gidan mutane ka ce aje ai tambayo ba, da an tambayo su ce to ai shikenan, sai ya shiga gida kawai tambayo, ke kika ce a zo, eh eh, to shikenan, to ku zauna daura aure. A yi kame kame, wani ma in ya ga za a yi kame kame abun nan bai ce a sadakin a bata daga ba, ko kuma ya biya, ko kuma cikin mutanen wani ya ce ya biya. Kana zuwa da mai karamci da an ce to ai ba zo da sadaki bai ce ai dai sadaki ne na biya kawai shikenan daura aure. Sauran kaya komi a yi a gida. Ai ka gani maganin wannan soyayyar ta banza. Kuma su na?
Ai ita ce take da shi.
Ita ce ta yi wub da shi?
Ita yarinyar ba.
Eh.
Tun da shi ne aika a wajen iyayenta.
Eh.
Daga ni iyayen su ce to ba za daga yanzu za a aure.
A daura aure.
To kaga ita ya da shi kenan.
Eh.
Ko ba ka ne ba?
Shi ma ba zai yi a ce ya yi wub da ita ba, ka sani ko da inda ya turan bai tsammanin za a bashi ba.
To ai inda ba za a bashi ne?
Eh?
Inda iyayen su ce gashi gashi za a ɗaura ne?
Ai to shine na ce maka ko shi ya wub da ita ko ita ta yi wub da shi, ka shi.
Ta wub da shi ita.
To ita ce ta yi wub da shi? Shi bai wub da ita ba?
To ai dai samu.
To shi kenan. Ana ba shi ne din. Allah zari sai an jefa dai, an jefa shi a wani wuri ko? To ai akwai wanda yake turawa a wani wurin. Akwai wanda yake wani yana turawa a wani gida, shi kanshi yana jin shakku sai in an je an dawo. Ba zai yiwu ba ya je a ce a nemi izini sai a tara a ce a gaskiya ku yi haƙuri ai an riga an mata miji. Kaga ai bai samu ba ko? To amma sai ya je inda bai da yana zuwa aka ce an bashi. To kaga ba yanzu shi ya ji daɗi ba tunda abin da yake tunanin ba zai samu ba kuma an bashi. Ita kuma tana tunanin wataƙila haka ba za ta samu ba kuma yanzu an samu an yadda. Ai iyaye wata rana suna da sirrinsu, akwai wanda zai shiru ba a san abin nan ɗin shi ba sai in kun zo sai ya gamsu ya ce ya yadda sai ya ba da, ba a san zai ba da ba. Akwai wanda ma tsoron shi fa ake ji a tunkare da magana dan ana jin shakkan me zai ce in an zo. Akwai wanda yana da ƙarfi a gidan shi sosai. Saboda haka ba wanda ya san sirrinsa, ba wanda ya san maganar shi sai in an zo an ji abin da ya faɗi. Akwai wanda ko shi dama gidan sake yake haka nan kafin ma ya zo an fassara shi. Akwai wanda bai fassaro a gidan shi. Wallahi bai fassaro malam Sani, akwai su wanda ba iya fassara shi a gidan shi. Sai dai in an ji abin da zai faɗi. Ko ita matan za ta ce tab ai wane a bari dai sai an zo an ji, a bari dai a zo a ji ra'ayin shi. Me zai ce, me zai ce bata sani ba. Sai in an zo kuma ya ɗauki mataki ya ɗauku. Yana zuwa kawai ya gani ya ce abin nan yayi. Kuma su ma matan akwai masu tarbiyya. Wata ta riga ta sallama duk abin da ka ce mata ya ki kai ta ce yadda ka gani yayi. Kai ne mai gida, abin da ka ga ya zartar ya zartu. Akwai masu haka, akwai waɗanda suke haka. Akwai wanda kuma ai tsiya da ita, ita ma ta ce ita ma duk daidai kuke ma ai ta rigima.
Amma akwai waɗanda ba a rigima da su a cikin zartar da al'amarin gida. Wani lokaci da an kawo wata matsala aka ce kaza za su ci yadda ka gani yayi. Ko shawara ake tambayar ta sai an fama da ita tukun sannan za ta faɗi ra'ayi, amma duk yadda aka yi ta ci yadda ka gani yayi. To kaga wannan yanzu ya zo ya ce kawai abin da ya gani a ɗaura aure, za ta yi musu? Ta ce ba babu abun nan. In ma an ce mata to ke abun, ta ce to mai gidan haka ya zartar, mu ma ji mu kai kawai yana ana zuwa ya ce an gama. Sauran da kwanaki kuma ya bamu dama sati 2 mu yi bikin mu zo mu yi abin da za mu yi a kai amarya, ba shikenan ba. Haka in ka san baka shirya ba yanzu kaga ana ta neman ka a cikin wannan chatting din, kana ana chatting ɗinka aka chato ka ka zo ka ji daidan su. Yana zuwa wurin nan a ce a ɗaura aure mu gani. Ka shiga kai ta hira. Eh?
Ashe an san gaskiya ba Allah.
Eh, mai so da gaske kuma shi zai ji daɗi. Eh, mai so da gaske kuma ya murna ya ce alhamdulillah, kai wannan abu yayi daidai.
Ya shi wallahi.
To dama me zai in ka san kana son aure ka shirya ba ka son a ɓata lokaci, kai yanzu aka je kawai tambaya ka ta ɗaura aure ba ma wanda ya ji, me yafi wannan daɗi? Sai dai kawai ka ja bakin ka kai shuru kawai. Wani ya ce na ji an ce ka aure, ka ce to kai ba za da shi kawai, idan ruwan shi tun da ji kai ba ce ba gasha ba. Menene shirin mi? Wani iri? Wani iri? Dama sadda ya je neman aure bai san da zai sa ta ba? Eh? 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 A mu dai mun zama 'yan duniya dai, ba a yi haka ba a lokacin annabi kwata-kwata, ba wanda ya haka lokacin annabi. Abdurrahman bin Auf da ya auren shi, ka tuna kullum sai ya zo majalisar manzon Allah, amma bai gaya ma annabi zai aure ba, annabi bai ji labari ba. Ka san ko da ya ɗauki kwanaki kamar Abdurrahman irin yadda yake hamshaki mai kuɗi, sannan jijjige daga cikin sahabbai, ɗaya daga cikin wanda aka yi masu bishara da aljanna, bai yiwa ya nemi aure cikin Madina a sati ɗaya manzon Allah bai ji ba. Ka fanci girman shi ko? To amma kaga da ya zo ya je auren shi ma sai da ya zo majalisar annabin ne annabi ya ga alaman abin da suke sa a Larabawa suna sa alama an yi aure. Ya ce Abdurrahman na ga kaman kai aure. Ya ce na yi aure ya Rasulallah. Ya ce a'a har ka yi aure daga zuwan kai? Ce na yi aure. Ai daga zuwa na kawai na fara sana'a, Allah ya sa albarka. Kuma dama annabi ya yi mai addu'a duk abin da ya ɗauka sai ya yi albarka. Saboda haka ya samu kuɗi har ya yi aure. Nawa ka bata sadaki? Ya ce mai na bata ukiya. Ya ce tab lallai har ka samu, kaga yan kwanaki ne kaɗan, har ka samu kuɗi ukiya. Ya ce to zo kai mana walima ko da da rago guda ne. Ya ce an gama, shikenan an gama aure. Kalli Julaibib da ya tashi aure, shi neman auren ya yi ta yi aka hana shi saboda yanayin halittarsa, mutane na ganin sun rena shi, bai da wadata, ga halitta ba kyau, ga kuɗi babu, dukkan abun babu, komi babu. Ya zo ya samu annabi ya ce ya Rasulallah, wai ba ka ce in mun je lahira muna da mata a aljanna ba in mun shiga aljanna? Ya ce tabbas haka yake. Ya ce to shi ne mutane suka hana ni 'ya'yansu kuma na nan. Ce ina ka je neman aure aka hana ka? Ya faɗi gidan, babban gida. Ya ce nan ya je. Ya ce to ka je ka ce ni na ce ni na turo ka su baka aure. Ya je gidan aka gaya masu an aiko shi. Su sun ɗauka an aiko kan Sayyidina Abubakar ne ko Sayyidina Umar cikin wannan jigajigan. Ya ce ni ne aka aiko a bani mata. Suka ce to. Mijin ya shiga gida ya yi shawara da matar shi, ya ce ga abin da aka aiko. Ta ce gaskiya a rasa wanda za a turo mana sai wannan, a ce a bada. Ta ita kuma yarinyar na ji aka yi magana. Ta ce baba da mama ba a saba manzon Allah, tun da manzon Allah ya turo shi har ya ce a zo wurina kan abin nan, ku daure kawai ku haƙura mu bi umarnin manzon Allah. Wa ma kana li mu'minin wala mu'mina, baya halatta ga wani mumini ko mumina, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzonsa suka hukunta wani al'amari, an yakuna lahumul khirata fi amrihim, ya zama suna da zaɓi a cikin wannan abun. Saboda aka ba mu da zaɓi tun da manzon Allah ya aiko shi. Aka ja ga manzon Allah abu yayi daidai, ya ce Allah ya yi yarinyar na albarka. Kaga daga nan sai mi sai daura wuri. Aka daura wuri, sai kuma jihadi ya taho, shi kuma ya tafi jihadi tun ma ba a tare ba, ya je can yayi shahada, aka dawo. Daga baya da sahabbai suka ji annabi ya yi mata wannan addu'a, aka ce ba a taba zuwa duk Madina, ba a taba zuwa gidanta neman wani abu ba ta ce babu, saboda addu'an manzon Allah. Saboda haka sahabbai sai suka yi ta rigirge wajen aurenta, kowa na so ya aure ta yanzu saboda ta kai albarka gidan. Kaga an daɗe. To kuma shi annabin da yake auren shi fa leƙowa kawai ake ƙofar gida, ana ƙofar gida sai dai matan shi su ji ana walima ƙofar gida, an gama.
An yi haka suka yi, aka yi da Safiya, haka aka yi da Juwairiya, haka aka yi da Zainab. Ita Zainab ma da aka yi jinkiri aka ce an ɗauro auren daga sama. Haka ba yi jinkiri ba. Ina ta baka misalai ne don ka gane wannan. Sannan bayan haka nan Rubai, shi wannan da yake zama tare da, kaga shi zama yake a masallaci, kuma rigar da zai sa ma wahala ce, wurin da zai kwana ma babu. Ya ce wata rana har sai da ya shiga cikin masallaci, ana irin sanyi na Madina, na san ka san shi. Ya shiga cikin masallaci har ya samu ɗan wuri ya laɓe inda zai samu ya ɗan ɓoye cikin suffa cikin wannan masallaci. Bayan ya shiga ya fara jin ɗumi, ya fara jin daɗi, ya ji bacci zai ɗauke shi, ya ce kai tonka Rubayya, ka za ka shiga cikin wannan rabe. Ya ce kana nufin wa zai ɗauko manzon Allah ruwa in zai alwala ya tashi da daddare, wa zai bashi aswaki, ya takalman shi ma kai kake kai mai takalma. Ya fito da gudu ya koma ya je ya kwanta ƙofar ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine annabi ya ce masa, kowa ya tambaye ni wani abu amma kai baka taɓa tambaya ta komai ba. Ya je ya tunani, ya ce zai tunani, ya yi tunani, ya yi tunani, ya ce ko dai ya roƙi manzon Allah, Allah ya roƙa mai Allah ne ya bashi kuɗi kamar irin su Abdurrahman bin Auf, ya samu kuɗi saboda shi ma ya ta yin aiki, ko Uthman bin Affan. Sai ya ce kai, ka halaka in ka roƙi manzon Allah ya roƙa ma wani abu na duniya ba na lahira ba. Haka da ya dawo kawai sai ya ce ni so nike yi kawai in an je aljanna in rako ka, gani ga ka muna shiga aljanna ina biye da kai. Ya ce ba za ka nemi wani abu ba? Ya ce huwa za ka, wannan dai shi nike so. Awa gaira zalik, ba za ka nemi wani abu? Ya ce huwa za ka, ni dai shi nike so, a shiga aljanna gani ga ka. Ya ce to ka samu, amma ka taimaka man ta ɓangaren ka kai kuma da yawan nafilfili, shikenan abin da za ka yi. Ya samu wannan matsayin. Shine wata ran kuma sai ya ƙara ce mashi, Rubai, ba za ka yi aure ba? Ya ce tab, ina ni ina aure ya Rasulallah, ni fa ban da kowa, ka sani ni haka nake da nan na taho daga garinmu ba kowa. Kai ya ce ina kana da kowa, kana da Allah, kana da manzon Allah, me matsala? Ka je gidan da kake son aure ka ce ni na aiko ka a baka mata. Ya je ya ce a bashi mata, aka ce to an bashi tunda manzon Allah ya aiko ba sauran wata magana. Suka ce sun bayar. Aka dawo to sadaki, ya ce nan fa kadai. Shi kuma annabi ya kira manyan sahabbai ya ce ku haɗa kuɗi ku biya ma ɗan uwanku sadaki, an bashi mata. Suka haɗa kuɗi suka bashi, suka ba da, aka biya sadaki. Aka ja aka ɗaura aure, kaji. Aka dawo ya ce an ɗaura aure, ya ce saura mi yanzu? Ya ce to, ya ce saura walima. Ya ce ya Rasulallah, wanda bai da sadaki, wanda bai da abun nan ba, a ce kuma walima. Ya ce ita ma waliman za a yi, shiga cikin gidana kuma ka je cikin matan nan ka bi ɗaki-ɗaki, kowace ka tambaya me za a samu wurinta. Aka zagaya ciki, ya ce ba inda aka samu wani abu sai ɗakin Ummul Mu'minin Aisha. Ce aka samu wani ɗan sauran alkama ɗan kaɗan, ya ce ɗauko, je ka ba mata su gyara ma wannan. Ya kuma kira sahabban su manyan, ya ƙara cewa ku ƙara haɗa kuɗi a so mu ɗan uwan ku rago. Ya ce nan take suka haɗa kuɗi, aka ja ka so tiƙeƙen rago, aka ce to kai kuma je ka da abokanka ku gyara. Suka je suka gyara, suka gasa, suka yi komi. Ya dawo ya ƙara ce mai nama ya gasu, waina kuma ta samu ita ma an gama. Ya ce to ku tashi mu je mu ci abincin ɗan uwanku. Aka je aka yi haka. Yanzu wannan kana ganin akwai yadda za a yi a ce a taɓa mutuncin waɗannan ko a taɓa mutuncin manzon Allah ya bari? Ka je da suke neman aure can. To yanzu na baka dama sai kai magana. Kafin mu gama, a je ɗiyan manzon Allah ita kanta. Ɗiyan manzon Allah da aka zo aurenta Ali bin Abi Talib, Sayyidina Abubakar ya so ta, Sayyidina Umar ya so ta duka, amma ya fifita abin nan Allah ya sa aka ba Ali bin Abi Talib. Da aka bada, ya ce to ba za ta je gidanka ba yanzu an ɗaura aure, amma sai ka ba ta sadaki. Ya ce bai da komi, ya ce ba ta sulkenka ko sulken nan naka ba ta. Aka ba da sulke, ya zo ya sa wasu daga cikin mata ya ce ku kuma ku je ku ɗan sama mata ‘yan wasu abu da ‘yar tabarmarta da ɗan abin da za ta yi tankaɗe, ku raka ta gidan shi. Haka aka yi aka gama auren. To yanzu sai kai magana.
A jiya Allah shi wata malam
Na'am. Na?
Na shugabanci wannan neman aure na mutane uku na yan uwana guda biyu.
Eh. Eh. Eh.
Wannan kakarta kamar Ado Bayero ce.
Kakka tono da yawa. Duka guntula kan.
Yawwa. Amma.
Dai uwarta ce ta shafi Ado Bayero.
Eh, ni ban so ka riƙa faɗin suna ne, kada wasu su ji karatun su ce muna zagin manya.
Sai kuma sai can gidan Shehu Malam.
Sai dai ka faɗi duka. Menene fa'idan kawo sunan? Ba mu son sunansu ne ya riƙa fitowa. Ka san wani lokaci karatu wani guntun yake ji, ko kuma a ɗauki sautin mu a haɗa da wani, kawai sai ka ji kawai zagi ya fito a wurin. Kamar yadda ka kira sunan, sai sunayen su fito, sai kuma ka ji zagi, sai a ce mun zage su. Mu kuma mun zage su ba, ba mu ma maganar su ba, ma abin da ya haɗa mu da su.
Wato abin da na lura da shi, ƙarancin ilimi, sanin yadda manzon Allah ya gudanar da rayuwa. To saboda haka wani gidan da muka je, mun biya kuɗin gaisuwa, mun biya kuɗin kayan sa rana. Saboda muka ce kuma yaushe, suka ce yaushe muke so, muka ce me wata 5.
To me yasa kuka ce me?
Saboda a shiri.
Shirin me? Saboda mun zama 'yan duniya. Shine kawai. Da ka yadda ma da wannan, da duk ba mu dogon maganar nan ba.
Sai sun je sun tattauna.
Shine na ce maka abin da muka zama shine 'yan duniya. Da ka yadda da wannan, da ba za mu ja ko ina ba. Da an yadda auren nan ibada ne, addini ne, kawai amaryan nan canza wani gida za ta yi a matsayin gidan iyayenta, ta dawo gidan wanda ya aure ta, shi zai ciyar da ita, shi zai shayar da ita. Abin da ta samu ta zo da shi shikenan, abin da shi yake da shi su haɗa su ci gaba da rayuwarsu da shi kenan. Amma sa rai da muka yi, in za a aure sai an yo mata kaza, sai an yo mata kaza, shi ma ya sa ran sai yayo kaza, sai yayo kaza, su iyayen na jiran sai yayo kaza, su ma shi ma yana jiran sai an yo mai kaza. Ba shine matsalan ba da ta sa sai an jinkirta? To shine matsalan. To kuma 'yan duniyan muka zama, muka saki tsarin tarbiyyar musuluncin kwata-kwata muke tamu yanzu. Duk wannan kayan da kace da sa ranan da wane ne da wane ne, duk inda ba dan abun nan ba, an samu a dunkule su a ce kawai ɗauko kaza ba ta kawai, shikenan ka ba ta kai an gama. To amma tun da muka sa kanmu waɗannan abubuwan, sai mu ta samun matsaloli. Ran nan na ga wani bidiyo da aka yi magana, yanzu Misira kawai suna fama da mata wajen miliyan 30 ba maza ba komi, suna nan 33 ma suka ce. Misira nan, wannan Misira, mata wanda sun wuce shekarun aure, ba su taɓa auren ba, sun kai shekara 40, daga 33 zuwa 40, suna nan ba su taɓa aure ba. Kuma duka Misira miliyan nawa ne? Kaga matan fa sun kai wajen rabin miliyan percentage, don ba su fi miliyan 60 ba 'yan Misira. To ana da wajen mata miliyan 30 ba su da maza. Ka gaya mai yadda za a yi ba za a yi ɓanna ba. Wata tun da take ba taɓa aure ba fa, har ta zama anisa, ta kai shekara 40 ko sama da 40. Kuma duk wadda ta yi aure a Misira ta rabu da mijin nan, ko mutuwa ya ko haɗari ya aka ɗaura, ta gama aure kenan, ba wanda zai aure ta a matsayin mace ta biyu. Ko ba ta da komi, yau aka ɗaura auren nan mijin ne ya mutu, ta gama aure. To ya ka gani? Me ma ba babin da muke magana ba ma kenan fa na? Mu na irin hanya muna ciki har mun kusa datsewa bango mu dawo mu ta faɗa. Ai an riga an shiga hanyar. Saudiya su suka fara shiga gaba tuntuni.
Allah shi ba Zaurawa kawai suke ma haka Allah.
Ƙasashen Larabawa. Hmm?
Zaurawa kawai suke ma.
Suwa?
Akwai wani abokin aiki na da ya je neman aure, kawai sai aka ɗaura aure.
Akwai 'yan mata ma ana yi yanzu. Ka gwada yanzu ka je ka ce wata ka ce kana so ka ga yadda za su yi wub da kai yanzu nan. Ba sai jawara ba. 'Yan matan yanzu ba wasu sun yi girma ba. Yanzu akwai wata jawara in ka ganta zaka ma ce jawara ce. To amma akwai wata kuma yarinya ce shekarar ta 13, in ka ganta yanzu tana tafiya da kyar da kyar, rokokof rokokof take tafiya, ta riga ta tsufa ma tun yanzu. To wannan in ta kai shekara 30 kana gani ya za a yi da ita? Ta kai shekara 30. Nan fa na gaya maku cewa a Misra yarinya shekara ta 33 fa ta je ta yi karatu, ta yi medicine, irin ma na yara take kula da likitan yara ce. Amma ta zo wata rana a cikin ofis ɗin da ta shiga ofis ɗinta, ta yi shiru ba ta kira kowa ba. Ga 'ya'ya nan da yara sun jeru suna ta kuka, ba ta kira kowa ba. Har aka gaji aka leƙa aka ce, likita yau lafiya ba ki kira kowa ba? Ta ce ita yau tun da ta fito daga gida ta shiga mota da AC da komi, amma gumi take yi. Da ta sa kayan likitocinta sai ta ji kamar ta sa overall na mai walda. Da ta sa wannan abun na wuya wanda suke taɓa mutum ɗin nan, ni ban iya sunan shi ba, wuya yake man sunan shi. Sai kawai sai ta ce sai ta ji kamar ta sa igiya ne za ta zarge wuyanta. Ta ce kin ga yanzu na shigo mota na zafi, na shigo nan na ji yanzu na shigo ofis ɗin nan na zauna yanda kika san ina cikin oven haka nake ji na, kamar ɗakin biredi.
Nake zafi nake ji ko ta ina. Ta ce to menene matsala? Ta ce matsala shine yau ina so in ji sautin mama a kunne na. Don haka waɗannan matan da suke ta ihu su zo, in akwai wadda ta yadda ta ban ɗanta guda ɗaya, ni kuma in bata duk abin da na mallaka, to na yadda in bata kawai ta ban ɗa ɗaya yau in riƙa ce min mama, shi nike so. Kuma shekarar 33. Ya kake ganin ta wuce nan? Ya fito? To saboda haka dole ne idan mutum ya bugu da irin wannan buguwan, ina gaya ma sai ka sha mamaki. Ko jiya nan wasu da suka zo suka gaya man cewa akwai wani suna tare da shi, ƙarar shi suka kawo cewa in mai magana. Na ce to gaskiya ba zan mai magana ba, saboda game da al'amarin aure mutum bai yi ba, kaga bai yi ba, ba a sani ba ko yana da wata damuwar shi wadda ba zai iya faɗi ma kowa ba, tunda yana da halin yi kuma bai yi ba. Kawai in kun ga yayi wani abu ne ba daidai ba, ku yi mai nasiha, in ba ku gani ba kuma ku ƙyale shi, tunda ba dole ba ne. Akwai wanda aure yake zama wajibi akan shi, akwai wanda aure mustahabi ne akan shi, akwai wanda aure makaruhi ne akan shi, akwai wanda ja'iz ne in ya ga dama yayi, in ya ga dama ya ki, akwai wanda haram ne ma ya auren. To kuma mu ba mu san shi matsayinsa ba ko me yasa ba ka ba. Suka ce ai sun ga wani ne saboda rashin auren shi yanzu ya ma haukace. Na ce na sani ana yi, Ibn al-Qayyim ya faɗi haka cikin Zadul Ma'ad. To amma duk da haka ba dalili ba ne na mai wannan magana. To kaga in ka lura da abun, ai tafiya ce wata iri ta buƙata, gariza ce insaniya, ba a iya canza ta. Na gaya muku cewa idan matashi ya so aure ko matashiya ta so aure ba a yi ba, ba abin da za a yi mai maganin wannan damuwa. Ko an mai wani abu, wani an ɗan yi ne ya rage abun. Kamar mutum ne ya zo ya ce maka yana jin yunwa mai tsanani, ya ce in ya tashi sai ya ga jiri, ya ga duhu, zai faɗi. Kai kuma sai ka ce bari ka kunna mai talabijin ya kalla. Ka mai maganin damuwa? Ko ka bashi jarida ya karanta, ko ka bashi album ya kalla, ka bashi maganin abu? To yadda ma jaridar ka zai an ka zo ka tare ya yadda jaridar na ya kama bacci, ya yadda ta. To wannan dai shine ba shine makasudin babin ba, kawai wancan abin da aka kawo guda biyar ne, daruriyatul khamsa. To kaga dole ne a tsare ma mutane wannan akal, sannan kuma nasaba shi ma a yana da alaka da auren. Ka a bari mutane su kai matsayin da su yi ta zinace zinace. Duk al'umman da mazinata suka yawaita a cikinta, al'umman nan ba abin da za ta yi ta ci nasara, komi ya rushe kenan. Saboda an samu 'ya'yan da ba 'ya'yan halal ba, yadda suka ga dama za su riƙa yi, ba su da albarka, ba su da komi, za su lalace. Kuma mun karanta nan da ku, ɗan zina an riga an ja mai masifar da ba san iyakarta ba. Wanda duk aka bari wanda aka haihu shi ta zina, iyayensa sun masa laifi, waɗannan da suka yi dalilin samo shi ta zinan nan sun yi mashi abin da ba zai yiwu ya yafe masu ba kwata-kwata. Ba yadda za a yi ɗan zina ya yafe ma waɗanda suka yi wannan dalilin da aka samo shi ta zina, abadan ba zai yafe masu ba. Saboda sun mai laifi, sun mai illar da watakila ba zai samu albarka ba kwata-kwata ta duniya ko ta lahira. Tunda nan muka yi magana da ku, ɗan zina zai wahala ya zama ba ɗan wuta ba ne shi, komin kirkin shi. Aka ce zai iya yiwa komin kirkin shi ya yi ta kirkin, amma kafin kirkin nan, kafin ya mutu sai ya ɓata kirkin nan saboda shi ya zama ɗan wuta. To kuma wasu suka ja mai. To daidai ne a bari cikin al'umma a riƙa samun haka? Ya fito? In kau hukuma ta kasa tsare waɗannan abubuwan guda biyar, duk abin da ta yi wajen wannan ta yi felin sunanta. Ba ci nasara ba, ba ta samu cin nasara ba. Ya fito? To wannan dai shine. To kaga waɗannan su ne za su tare. In an samu waɗannan abubuwa biyar an tare su, to shine za ka ga komai yana tafiya daidai. Amma matukan waɗannan abun guda biyar ba su karu ba, to ba abin da zai tafi daidai, komai a baibaye yake. Kuma kowace irin gwamnati ce, ku faɗi ma kowa, in dai wannan abun guda biyar ba a samu ta ci nasara akan kare su ba, to gwamnatin nan ta yi fele. Sai dai maganan ce ba ta da daɗi, amma haka yake. Daruriyatul khamsa ake ce masu, daruriyat. Wani mata suke masu ad-daruriyatul sitta, amma khamsan nan kusanci ne abin da ya fi rajihin magana. Saboda haka shi yasa za ku gansu dole ne suna da gayatu ahammiya. To su ake tabbatarwa kuma a nan, domin lokacin da aka ce kakku ci dukiyar mutane, ai ya fito, kakku kashe rayuka, ai ya fito. Kuma me zai sa mutane su yi hakan nan? Addini ne. In mutane suka tsaya akan addini, ai an naɗa shugaba, an naɗa alƙali, ya tafi wani wuri, an tura shi lokacin gwamnatin Umar ɗan Khattab, ya je ya shekara, ya ƙara, ya dawo Madina. Aka ce me yasa ka dawo? Ya ce to ba rikici, ba wanda ya kawo ƙara, kowa ya san hakkinsa, sun bi daidai tsari. Na haka ni zama nike kawai a can, ba wanda ya kawo rigima, ba mutum biyu da suka taba zuwa wurina suna rigima, wannan ya taba hakkin wannan ko wannan ya taba mutuncin wannan, tun da naje Ba shari'a ko ɗaya da ta zo gabana, saboda kowa ya san addini ya tsare ka'idar juna. To ba addini ko komi lalacewa ma zai yi. Da an rasa addini duk sauran nan sai sun rushe. Ya fito tafsira a mu karasa ba ko? Wala taqtulu anfusakum, kada ku riƙa kashe kawunanku, ku tsakaninku ya ku ya ku ku riƙa kashe juna. Wannan babban matsala ce. Kuma an riga an jefe mu, an jefe mu tunanin mu, an riga an sa mana gazul fikiri. Wannan an riga an yi mana amfani da ƙwaƙwalwa ta ba mu ma san abin da muke ba. Jiya na ga wani bidiyo da aka nuna wani bature ya je wurin waɗanda suke kashe mutanen nan, su ke ziga su, su sa su su ta kashe mutane, su gaya masu abubuwan da kawai za su yi su ta yi. Wani ya taho daga wata ƙasa, in ban da rashin tunani irin namu, ya zo daga wata ƙasa ya haɗa mu faɗa mai ta kashe juna, shi kuma yana kwasar dukiyanmu, in an gama ya kwasa ya koma garinsu. Haka aka yi ma Congo, haka aka ana ta yi ma har yanzu. Ƙasashen Afirka Allah ya ba su arziki, sai a turo turawa su zo su yi ma mutane bugun ƙwaƙwalwa, abinda ake ce ma gazul fikri, intellectual terrorism ko kuma mental conquest. Su bugi tunanin mutane, su haɗa su su zama kamar dabbobi, su yi ta faɗa da juna, su ya ce ku kashe nan, ku kashe nan, ku kashe, ku kashe nan, shikenan. Ko kuma a ba su ƙwaya su yi haukace. Matasa su kuma ita ba su ƙwaya suna haukacewa. Lokacin da suka haukace da yawa, suka zo aka yi ta kwasa arzikinsu, aka gani suna ta tsufa. Wata rana su dawo su ce wai mahaukatan nan ya zamu yi da su? Su ce mu kakkashe su kawai su ban mana wuri. Sun riga sun tsufa, ba su amfani. Tunda yanzu ba sa faɗa, sun tsufa, ba su iya makomi. A kakkashe su daga baya, shikenan su yi ta kwasa arha. Haka za ka gani. Ka koma ka kalli tarihin Libya, ka ga yadda suka koma yanzu, ka ga yadda kuma rikicin da ɗan shi ya fito yanzu, suka ga alaman zai ƙara cin zaɓen, ba disqualifying ɗin shi suka yi ba, kai tsaye suka ce ba zai yi ba, saboda suna ganin dole fa ya bi jinin baban shi. Ko ya ce masu a'a, in ya hau ana nan ana nan za kuma, suka zo suka ce sam shi ba zai ba. Sun so su kashe gidan gaba ɗaya. Allah ya kaddara shi da sauran kwanan shi, aka tafi aka tsare shi a wani wuri. Da Allah ya kawo ƙarshe kuma yanzu aka sako shi, ya fito ya ce zai takara. Su kuma mutane yanzu suka dawo suka ce to ashe sun yi babban kuskure da suka ba da goyon baya aka kashe Gaddafi, saboda abin da ya masu a cikin abin nan. Kusan Afirka ba a taɓa yin wani wanda zai ya taimaki mutanensa ba kamar Gaddafi. Misali ɗaya kawai in aka ba da ya ishe ku kowa ya gane. Lokacin da aka yi yaƙin Persian Gulf, an samu billions of dollars aka samu. Larabawa, ƙasashen Saudiya suna daga cikin wanda suka samu wannan, Najeriya na ciki, su suna ciki. Su suka dawo suka koma suka ce bari su yi tsarin da kowa sai ya amfana da kuɗin nan. Ya raba kuɗin nan ya ba kowa ɗan ƙasan nan, kowa sai da ya samu kasan shi na waɗannan kuɗin. Sannan kuma Libya, duk wanda ya kai shekara 18 yana da mahalli, yana da wanda zai zauna, baya zama cikin gidan iyayen shi, yana da allowance da yake ansa duk wata. Ba wani gana abin nan ba. Saudiya suka ce su kuma nasu kuɗin da suka samu za su sa su a cikin wajen magani, abin nan ba, telefon da abin nan ɗinsu. Har yanzu a Saudiya in ka je kana waya ne da kwandala, in ka jefa ta, in ma kai waya cikin gida kusan kyauta ce ma kake, baka biyan kuɗi, sai dai ka international call. Haka su suke yi. Wuta, ruwa, asibiti, makarantu, aka ce duk a sa kuɗin a nan, saboda mutum ya koma yana karatu, yaran shi na karatu, bai ma san suna wahala karatu ba, balle a ce yana biyan wani abu. Mu ko namu ɗungurungun kuɗin har yau ba wanda ya ce ga inda suka yi da aka samu, ba wanda ya ce ina suka yi. Mutum ɗaya ya kwashe su, sai dai kuma sai dai a ji mutuwar sarki a bakinka. Ba wanda ya san inda kuɗin suka yi har yau, ba wanda ya san ya kuɗin mu suka yi. Mu babu, babu gaba ɗaya. Duk wannan billions of dollars mu namu babu inda ya fito aka ce ga inda kuɗin nan suka yi na fashin ga.
Wanda ya kwashe wannan ɗin ya ce idan an kwatanta da yanzu su waliyai ne.
Eh, waliyin da ya riga ya rusa gari kafin a zo ba? Kaji wai wanda ya kwashe waɗancan ɗin shi ya ce wai in an kwatanta da su lokacinsu da kuma yanzu, wai su waliyai ne. Waliyin da sai da ya fasa, waliyin da sai da ya fasa gari ya ƙone sannan mutane suka zo ko? Mun yadda haka ne waliyi. To kaji Malam Sani. To. Kada mu zo mu shiga cikin abin da zai ja mana matsala ko ya ja muku matsala, mu tsaya iya nan kawai. To saboda haka an zo ana ta wannan abun nan ɗin, aka zo aka yi, su sun yi wannan tsarin, su sun abun nan ɗin su. Yanzu suka dawo suka ce a ashe sun yi babban kuskure da suka ba da goyon baya aka kashe masu, ashe shugaban su ma dai shugaba ne. To saboda haka ga ɗan shi nan sai ya dawo. To inda an bar shi, wannan tunawan da suka yi zai sa su ba da goyon baya sai an zaɓai yanzu.
To saboda haka sai aka ce su can iyayen gida suka ce shi ba zai yi ba, banda shi cikin wanda za su fito yanzu. To wala zadi ke da. To da haka ya ce wannan dai inna Allaha kana bikum rahima. Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance mai tausayin ku ne, yana tausayin ku tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kada ku shiga wannan, kar ku kashe kawunan ku, ku daina bari. Suratul Nisa, tabsira wa bayanin. Intabih ayyuhal mu'min, ya kai mumini, ya ke mumina, ka farka, kowa ya faɗaka. Fa maulaka yunadi alaika, Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala yake kiran mu, yana kiranka. Ay qis fu'adaka qabla sam'ika, farkar da zuciyarka tukunna kafin kunne, zuciyarka ta fara tashi, ka ji wannan kira ya shiga har zuci. Atadari limadha nada alaika maulaka, ka san ko me yasa Ubangijinka ya kira ka da wannan kiran? Wa bimadha nada alaika, kuma me yake so ya kira ka akai, menene yake so? Innahu nada alaika liyanhaka an amrin khatirin, ya kira ka ne saboda ya hana ka akan wani al'amari mai matuƙar haɗari. Lawar takabtahu la ko la hulta ad-daghina, la hallat ad-daghina badalan min al-hubbi. Yace in ka aikata wannan laifin, daga nan ba abin da zai biyo baya tsakaninka da saura sai gaba. Gaba ce da ƙiyayya, maimakon so sai a koma gaba ake yi. Wala halal hasadu badalan min al mawadda, daga nan za a koma hasada ta zama tsakaninku, maimakon soyayya a koma hasada ce. Wala hallatil karahiyya badalan min al mahabbati wal ikhlas, bayan nan kuma za a samu ƙiyayya da juna, gaba, rashin son juna da ƙyamar juna, badalan min al mahabbati, a maimakon nuna ƙauna da soyayya, wal ikhlas da yi saboda Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka in an samu waɗannan matsaloli ko an gama samun matsala. Innahu yunadi alaika, sannan yana kiran ka ne tabaraka wa ta'ala, liyanhaka an ta'kula mala akhika almuslimi, saboda kada ka ci dukiyar dan uwanka musulmi ba gaira babu dalili. Balle ma yau saboda zalunci mutum ya kama dan uwansa ya cafke shi ya kai daji ya riƙe, ya ce sai an ba shi kuɗin da duk dangi ba wanda ya taɓa samun kuɗin nan, a ce duk su je sai da gonakinsu, wasu a sai da gidansu, wasu a sai da duk abin da mutum ya mallaka, a ɗauki kuɗin na ja kai ma wani sannan ya sako. Babban bakin cikin ma wani sai sun riga sun kashe shi sannan su ce a kawo kuɗin, kuma su an shi kuɗin kuma a ba da gawa. Ai ta'khudhahu, ka karɓan masa dukiya biduni haqqin, ba tare da wani dalili ba. Wa bi ayyi suratin min suwaril akhdhi wal itida'i, kuma ta kowane irin sura ka karɓa na wannan karɓan da ƙetare iyaka, li'annahu haramun wa suhtun, domin yin haka cin dukiyan mutum ba da wani dalili ba, ka karɓan masa haƙƙi, wannan haramun ne kuma cin dukiya ne da haram, shine suhtun. Al-muslimu lil muslimi haramun, saboda musulmi tsakaninsa da ɗan uwansa haramun ne, damuhu wa maluhu wa irduhu. Haramun ne musulmi ya zuban ma ɗan uwan shi da musulmi jini, haramun ne ya taɓa masa dukiya, haramun ne ya taɓa masa mutunci. Innaka in fa'alta dhalika, in kau har musulmi ya aikata wannan aiki ta hanyar zuban ma ɗan uwansa jini ko taɓa masa dukiyarsa haka nan, ko taɓa masa mutunci haka nan, aratta nafsaka li ghadabi maulaka wa uqubatihi, to kuwa ka kai kanka ne, ka gitta kanka akan hushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, waɗanda suke yin irin wannan ayyuka, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala shine mai mallakar zukatan bayinsa, muna fata Allah ya tausasa zukatansu su daina yin wannan ɓanna, Allah ya shiryar da su su bari. Fatan da muke kenan, Allah ya shiryar da su su gane wannan abin da suke ma al'umma ba daidai ba ne. Yan uwan mutum, bani jildina, bani jinsina, gari ɗaya, ƙasa ɗaya, harshe ɗaya, addini iri ɗaya, a ce yan uwanmu suke ma mutane irin wannan mummunan ɓanna. Muna fata Allah ya shirya da su su bari don tsarkin sunayensa. Allah mai iko ne akan komi, ya ga dama sai ya shirya da su, kaga an yi abin kamar ruwa ya ɗauke. Allah mai iko ne akan wannan. Muna roƙon Allah, Allah ya shirya da su. Duk wata addu'a da za mu yi saɓanin wannan ba ita ce mafita ba. Kawai mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, in masu shiruwa ne Allah ya sani, Allah ya shirya da su. In kuma ba masu shiruwa ba ne, bayinsa ne, shi ya san yadda zai da su. Muna fata Allah ya ba mu mafita. Alaikum salam.
Akramakallahu, a ƙarƙashin irin abubuwan da suke faruwa na kashe-kashen nan, sai.
Sai na ga Imam Sa'adi ya yi magana akan magabata an hallakar da wasu da duwatsu, wasu kuma da tsagewan ƙasa. To na ukun wurin aw yalbisakum shi'an, sai bayani akan Allah ya ga dama in bai muku waɗancan guda biyun ba, ya ma mutane na ukun nan ya cakuɗa su su zama ƙungiya ƙungiya a ƙarƙashin gaban wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din, sai ce bi qatalin. To sai nake ganin ma'ana saƙon da ke dan a ciki, sai ce idan dai har mutane za su dawwama su tabbata akan saƙo, to yana daga cikin ukuban da za a yi musu kenan wannan cakuɗa zukatan nasu su dinga ɗanɗana ma juna ma'ana kuɗa. To yanda mutum zai kalli wannan saƙon da ke cikin ayin da kuma kalla a matsayin kamar jarabawa ce kawai, ba wai saƙo ba ne janyo, ya mutum zai haɗa abubuwan guda biyu?
To dama ya taɓa ce maka ba sabo ba ne? Ba shi ne muke cewa kullum mu tuba mu ma? Ai mun yadda mu ma mun yi laifi ne aka yi mana haka ne. Mun yadda da wannan, ba mai ja akan wannan. Ai muna kullum muna dan baka zuwa sauran ranaku ne, har littafi muke karanta a tauba saboda wannan. Ai ba wanda ya ce ba mai laifi ba, amma duka menene mafita? Mu koma wurin Allah ko? Ko ba shi ba ne? Shine mafitan kawai. Da mu din da kowan duk in muka koma wurin Allah za a samu mafita. Shikenan, ba a yi ma musu ba. Kai abin da ka faɗi haka ne. Mu ma ɗin akwai laifukan da muke yi da yawa, mu muka yi ma Allah laifi ya kawo mana wannan musiba. To amma ba sai mu yi istighfari mu tuba ba, mu koma dukkan mu mu tuba, mu mu tuba, su kuma mu ce Allah ya shiryar da su. Ko kana ganin kada a ce Allah ya shiryar da su? Na? To ka gani, in aka ce Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da su, mu ɗin ma ya shiryar da mu kuma muka koma wurin shi duka gaba ɗaya, shikenan sai matsala ta tafi. Waɗanda suke cewa ga wasu ƙasashe can, ai da yawa mutane yana faɗin wannan, wannan kuma tunani ne, aklaniyuna ne suke wannan tunanin. Sai su ce wai to ga wasu ƙasashen can su sun fi mu laifi. Kai dai ka san irin naka laifin ko ka san irin na waɗancan ɗin, amma laifin da muke yi ɗin wani iri ne wanda ba sa yi? Ka ce sun ƙi musulunci kwata-kwata, shi ne kaɗai laifi? Yanzu wani can adalci kan shi da ake yi na rayuwar mutane, ba nan muka karanta ba cewa Allah ya yi alkawarin duk wanda suka yi adalci to Allah tabaraka wa ta'ala dai a duniya zai taimake su su ci nasara, ko da ba za su ci nasara a lahira ba, saboda adalci kawai da suke tsakanin su za su ci nasara. Ni fa nan na taɓa ganin lokacin da ake nuno wani abu Real TV, na taɓa ganin wata rana da ake ta rigima akan mage ta hau gidan sama za ta faɗo a su waɗancan ƙasashen, ana ta ƙoƙarin yadda za a ceci magen nan kar ta faɗo daga gidan sama ta mutu. Mage aka nemo 'yan kwana-kwana suka zo suna neman yadda za su ɗauko mage, aka lallaba, aka sa dogon tsani, aka tafi. Ita mage da ta ga za a taɓa ta, ta yo tsalle daga can ta zo ta faɗa ruwa, wani swimming na gida. Aka zo wajen wannan aka ce ta faɗa, aka suka dumbula cikin ruwan nan suka ɗauko ta. Wani na waje da tawul, wani kuma na riƙe da katil na madara da abun nan ba. Tana fitowa daga, aka ɗauko ta daga ruwan nan, aka zo aka goggoge mata ruwan nan, aka goggoge mata ruwa, aka kai ta cikin kicin, aka bulbula mata madara mai ɗumi, ta dinga lasa tana haka tana haka. Kai yanzu nan ko kai ne ka za ka faɗo kafin su zo ka faɗo. Ai zo su ɗauko hoto. Na? Na?
Su kwato maka da kansu.
To. Kuma na taɓa ba ku labari nan, akwai wani littafi da nake da shi da wata rana, ba san inda na yadda shi ba, ni wani abun ban san wata rana ma zan zo in ce ma mutane wani abu. Wasu abun da in na tara na tara daga sun yi wahin kona su kawai ni. Daga baya ne na daina kona, daga sun taru him kawai sai in ware wanda na ga ina so, kawai wanda nake in je in banka ma sauran wuta. To ina da wani littafi da ake maganan wani abun nan ne, veterinary doctor, shi ya bani littafin. Sai ina karantawa, ina kallon rayuwar dabbobi, karnuka. Na ga wani kare, shi karen nan asali masu shi, shi mai shi yana da karen. Da in za ko ina yawo tare suke zuwa da karen, suna zuwa yawo, sai su tafi yawon su tare, su je kawai sai mai abin da zai sai mai sa mai. In ya sa kiɗi wani lokaci kawai sai ga karen yana haka cikin mota yana kaɗa kai. In aka sa wanda baya so sai shi bai son wannan kiɗin, sai a cire a sa mai wanda yake so. Wani lokaci a sa mai TV ta kallon dabbobi yan uwan shi, yana kalla yana jin daɗi yana ta tsalle. Ana nan ana nan ran nan sai mai karen nan ya aure. A'a, da ya aure in ya tashi fita kawai karen ya zo sai ce no, sai kora shi. Kare zai ta ji haushi ya zuba a fita da shi.
Wata ran kuma a fita da shi. Ita matan gata a gaba, shi kuma yana bayan mota. Motar shi irin pick up ɗin nan ne, sai tashi tsaye ta kallon gari. In an sa kiɗi ya ta jin daɗi. Wata ran a tafi da shi, wata ran a ƙi zuwa da shi, wata ran a tafi da shi, wata ran a ƙi zuwa da shi. Ana nan sai suka haifi ɗiya. Ko ɗa ne na manta dai, sun dai haihu. Sai tafi abin ne ya ƙara tsanani. In za a tafi sai a ƙi zuwa da shi, sai a sa wannan keken da yaro a ciki, shi kare a bashi gida. A shekarar nan yana ta jin haushi. Ana yi mai wannan ɓanna. Wata rana yarinya ta fara wayo, za su fita, sai suka fita. Shikenan sai suka ƙi fita da shi, suka ƙi fita da yarinya, aka bar shi da shi da ita gida. Shi kuma yana ɗaukan irin wannan ƙwallon na yana jefa mata tana dariya. In ta tsalle sai ƙara zuwa ya ɗauko, sai ya zo ya jefa mata, ita kuma ta ji daɗi tana ta dariya. Wato dai yana mata wasa har su dawo. Can karen nan da ya tuno, sai aka nuno tunanin da yake ta yi, yana tuno farkon rayuwa abin nan ba da abin da aka yi da da wane ne da aka yi da. Kawai malam sai ya tashi kawai ya je ya wub da yarinyar nan kawai ya riƙe ta, ya matse ta da bakin shi sai da ta mutu. Sannan ya sake ta ya koma ya kwance nan haka ya haka ya kwance shi kawai ya jira su dawo. Suka dawo suka leƙa, suka kira yarinya, suka kira kare, suka ji ba su zauto, yana kwance shi yayi haka. Sai da suka zo kawai suka ga yarinya na ƙasa ta mutu, ga haƙoran kare a nan. Suka ɗauko abin bugu suka yi ta shirgar kare yana ihu, ya fita da gudu. Haba malam, aka ga kare yana gudu, aka bi, aka yaya aka yaya aka yi. Sai kotu, lauyoyi suka je kotu, aka yi ta rigima, ga lauyan kare ga lauyan masu gida, aka yi ta rigima. Lauyoyi suka ce karen nan ya ɗauki mataki ne saboda ga abin da aka yi mai. Aka karanta kes, aka ce gashi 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 ga abin da aka yi mai, saboda aka kare. A taƙaice dai in gaya maku, kare ya winning case, cewa kare laifi aka yi mai da ya kashe yarinyar nan, saboda shi ya ce hasali ma ana son sai an biya shi wasu kuɗi domin karen nan ga abin da ake mai na farko, ta shi ne abokin mai gidan nan, aka ture shi aka yi aure, aka zo daga ba aka ture shi saboda yarinya, sannan kuma aka bashi mai reno. Wannan kuɗin renon inda wani ne nawa za a biya wanda zai tsaya riƙe ba yarinyar nan wasa da ƙwallo? Karen nan shi ya zama mai reno, kuma har yanzu gashi an mai duka. Sau da haka aka yi hukunci, aka ce ba su da kes na maganin ɗaya su, kuma shi ya riƙe karen nan, kuma dole ya ci gaba da riƙe shi, kuma dole a ci gaba da zuwa yawo da shi. In kuma nan gaba aka matsa ma karen nan, to lauya zai ƙara ɗaga ƙara. Alazari kaji.
Ina ji malam kuma.
Kuma a haka yanzu nan waɗannan ƙasashen, in mutum ya zo mutuwa ya ɗauki duk dukiyar shi ya ba karen nan, ta yi. Shi ba wanda zai isa ya hana karen nan kuɗin nan, kuɗin karen ne. Ga mage nan tana yi maku kwalta, kana gani? Wala zai baka ba gane ba. Mother cat asalinta me to?
A ni da na ga hoton kyanwa.
To asalin mage ce, will gare ta, kamfanin mage ce mai ita ya ba will, ya ba ta dukiyar shi gaba ɗaya. Da ya ba ta dukiya, daga nan ta zo ta zama kamfani, kamfanin mage. Shi yasa in za su yi kwalta, in sun zo sai an zo da mage an mata gaisuwa kafin su fara.
Na'am.
Kana ba su aiki ne yanzu suka zo yi, zaka gani in ka garar da za su fara yi sun zo da mage.
Da ta.
A'a, mage suke ma bauta ma, eh? Baka sani ba Malam Abubakar? To kaji yanzu. Wannan magen tana da asali, wannan mother cat ɗin da kake ganin asalinta abin Yahudu ne. Mage ce tana da tushe. Su sun sani nan bayan ka kai ne waiwaya ka kalle su ka gani, sun sani.
Inda suka yi aiki sai sun yi wani kankara an yi hoton.
To za a batta ita magen nan tana da matsayi fa wurin su. Wannan magen tana da babban matsayi wurin su, tana da asalinta, kuma har yanzu ita suke bautan, suke biyayya. Wannan magen, kaga wannan mother cat ɗin da kake gani, ba wasa suke wa da wannan magen. Kai nan za a tsaya kada mu shiga abin da ba ruwan mu. Ta saboda haka waɗannan abun nan ne. Ta haka in ka ba su za ka gani. To saboda haka su in sun adalci in aka yi shi ko a can a nan duniya ne, ko mutum ba zai samu komai a nan duniya da sai an biya shi. Saboda haka kuskure ne wasu su riƙa cewa wai ai waɗannan yanzu a koma, in an ce a koma ma Allah, a koma ai tuba, ai istighfari, ai addu'a, sai su ce wai duka wannan wai su waɗancan ƙasan ai ba su yi haka ba, kuma ga sunan zaune lafiya, ga sunan suna samun abin nan ba. Wannan kuskure ne, magan tunani ne na ƙwaƙwalwa kawai, amma ya saba ma abin da shari'a take kallo. Nabi sallallahu alaihi wasallam duk matsalan da aka gani Cewa yake a koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala, kuma wurin Allah ake neman taimako a samu kowace irin nasara. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, ba fara yaƙin ba sai da ya addu'a, sai da ya roki Allah. Hannan muka karanta muka ba da hadda ma akan addu'ar da yayi akan samun nasara. To a zo ko a ce faɗa masa ne su kafirai ne waɗancan, tunda sun saki Allah ma nan nasara ma za ta samu kai tsaye. Ba a kallon wannan, mu dai mu yi abin da aka samu. Ina ne? Saboda haka wannan kenan. Innaka in fa'alta dhalika aradta nafsaka li ghadabi maulaka wa uqubatihi, ka gitta kanka kenan ga hushin mahalicinka da kuma azabarsa. Wa aradta nafsaka lil hilaki, sannan ka gitta kanka wajen halaka. Illa idza kana hadha al akhdhu bi haqqin, sai dai in ya zama dukiyar nan mutum ya karɓe ta ne da haƙƙi, ya cancanci ya karɓa bi haqqin, ya karɓa da gaskiya. In wannan shikenan. Ka an yakuna hadha al-akhdhu an tariqi tijaratin, kamar yanzu ma wannan ka karɓa ne ta dalilin kasuwanci, bit taradi tam, da yarjejeniya cikakka, bainaka wa bainahu, tsakaninka da shi. Faqad qala imamul mursalin, shugaban manzanni ya ce sallallahu alaihi wa sallam, wa qa'idul ghurra al muhajjalin, kuma wanda yake jagoran masu hasken fuskoki da gabobi ya ce, innamal bai'u an taradin, ciniki ana yi ne da yarjejeniya. Ka yarda, na yarda, ka saida, na saya. In ko ba haka ba, a tirsasa mutum ya saya ko a tirsasa mai ya sayar da kayan shi. Yana son abin shi, a ce sai ya sayar dole, ko a riƙa mai wata barazana ta sai ya sayar, ko a sama mutum, wannan zalunci ne, haza zulmun. Thumma iyyaka, sannan ana mana kashedi, an ta'tadiya ala nafsika bil qatli, kada ka yadda ka ƙetare iyaka a kanka ka kashe kanka da kanka. Kamar mutum ya hau wani abu ya faɗo da kanshi, ko ya sha wani dafi da kanshi, ko ya sha, duk wanda ya sha dafi ya kashe kanshi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bashi wannan dafin ya dinga kwankwada a wutar jahannama, kuma zai dawwama ciki har abada. Wanda ya ɗauki wani abu ya caka ma kanshi, ko wuka ko wani abu, za a bashi wannan wukan ya dinga caka ma kansa a cikin wuta ya dawwama har abada. Wanda ya hau wani abu ya faɗo da gangan ya mutu ya rasa ransa, za a ɗora shi akan wani abu a can ya ta faɗawa cikin wutar jahannama har abada. An haramta ma mutum ya kashe kanshi da kanshi, to balle kuma wani ya kashe shi. Falaisat nafsuka ay mulkun laka, domin ranka ba mallakarka ba ne, balle ka ce ka gaji da zama ka kashe ta. Ka ce kai kawai a ce ma kaka kashe kanka, ka ce ai raina ne, in na kashe kaina na kashe, ba kai ke da kan ba. An baka auren rai ne ka amfana kai abin da aka saka. In kau ka kashe kanka da kanka, ka saba ma Allah. Wa inna ma hiya mulkun liman khalaqaka, domin ranka ba jikinka ba, da jikinka da ranka da komi naka mallaka wanda ya halitta ka ne. Don haka bai halatta kai ka ƙetare iyaka ba akan jikinka. Ya tasarrafu fiha kaifa yasha, wanda ya halitta ka shine yake so ya juya ka yadda yake so, amma kai an hana ka kai barna da jikinka da gangan. Fa iyyaka, dan haka ka shedinka, ka shedinki ke ma, an ta'tadiya ala nafsika bil qatl, na koma baya. Fa iyyaka an ta'tadiya alaiha bi ayyi naw'in min anwa'il i'tida'i, ka shedin mutum kada ya ƙetare iyaka a kan shi, a ran shi, ta kowane irin ƙetare iyaka. Alladhi yatasabbabu fi hilakiha, wanda zai iya sabbaba mutum ya halaka kan nan, sawa'un kana bid darbi bi alatin, ko mutum ya ɗauki wani abu ya kwala ma kanshi, am kana bil intihari, ko ya shaƙe kansa ya caka ma kansa wani abu ya mutu, aw kana bi tanawuli sum, ko mutum ya sha dafi ya kashe kansa, am kana bi taraddi min makanin alin, ko mutum ya hau wani wuri mai tudu ya faɗo, ko a mota ko wani abu, aw min fawqi jabalin, ko kuma mutum ya hau wani dutse ya faɗo, fa kulluhu haramun, duka wannan yin haka haram ne. Fa inna man yaf'alu dhalika itida'an, wanda ya wannan saboda ƙetare iyaka wa tajawuzan, da kuma ƙetare iyaka ya tsallake, fa sawfa yalqi jaza'ahu ko yalqa jaza'ahu, to kuwa zai haɗu da sakamakonsa, wa uqubatahu min Allah azza wa jalla. Da haka kada mutum ya wannan. Suwaru akali amwalin nasi, mu ɗau ɗaya ko suran a da saura kaɗan, bari mu ɗaya sai mu bari. Suwaru akali amwalin nasi ay amwalil mu'minina bil batil. Wani sura ne? Akwai surori da yawa wajen cin dukiyar mutane da haram. Ba an ce kada a ce ba. Fa'alam akhil habib, al-ghishu kenan. Na farko shine gishu. Rishun nan shine ɓoye aibin kaya. Lokacin da mutum zai sai da wani abu ya ɓoye aibinsa, ya sai da ma mutane da ɓanna.
Fa'alam akhil habibi, waffaqana Allah wa iyyaka wa jami'al muslimin lima yuhibbuhu wa yardahu. Ka sani ya kai dan uwa, haka nan ke ma yar uwa, mu san wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu gaba ɗaya da dukkan sauran musulmi. Muna roƙon Allah ya datar da mu ga abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Anna mimma ya ta'akkadu ijtinabuhu, yana daga cikin abin da ya wajaba mu bari, wa tahdhiru minhu wa inkaruhu, kuma wanda ya kamata a nuna a yi ma mutane gargaɗi a kai kuma a nuna mana musunsa a bari, alghishu wal khuda fil mu'amalat, shine yaudara, gishu, cuta wajen ciniki, cuta wajen saidawa, cuta wajen sai da yaudara wajen mu'amaloli. Ku duba yanzu mu'amala, kusan kowane abu ba abin da za a ce babu yaudara. A je sai da kaya, ka dibi mai dankali, mai kaza, mai dabbobi, mai wane ne, kowa mai sai da shinkafa, mai sai da siminti, mai sai da yashi, mai sai da masara, mai sai da kaza, duka kowa sai wanda Allah ya zaba macuta ne.
Malam Usman.
Na'am.
Hada mai sai da gawayi ɗin nan na cikin buhu.
Dukkan su ma hada.
Shi suke sa cikin wannan.
To kaji masu sai da gawayi ma. Mutum yana duniya yana sai da gawayi, ya mai da kanshi gawayi kafin a je lahira. Masu sai da gawayi. Na taba gaya maku nan wani malami ya ce akwai mutumin da yake sawo tirela ɗaya ta shinkafa, ai ta masara, amma sai ya maida ta tirela 5. Sai ya je ya sawo toto tirela guda na masara, ya sawo kwankwalati tirela guda, yashi tifa guda, wannan tifa guda. A zo a zazzage masaran nan, in an zo a ɗebo wannan buhu na masara a zuba, a ɗebo kwanon lokal lokal na kwankwalati a zuba, a ɗebo lokal lokal na toto a zuba, a ɗebo lokal lokal na yashi a zuba, ai buhu guda da wannan. Masara ita ce ‘yan kaɗan, sauran in ka je kwankwalati ne, toto ne, yashi ne, duka a ciki an haɗa an gauraya, sai a gauraya a zuba ita buhunna. Shinkafa sai a je a sayo shinkafa a sa mata man gyaɗa, a ce ta gwamnati ce, a saida ta da kuɗin na gwamnati. Wasu kuma in ba su yi haka ba su je su sa wani ƙarfe su dinga ɗibar ta suna tara a can, su dinga ɗibar ta. In an sayo buhu 100 sai ya koma buhu 120. Duk sun ɗaɗɗebe sun haɗa a nan wurin. Kuma tana nan gashi na an ce 50 kg a jikinta, nan ko 40, 48 ne, abin nan ne. Maimakon ya koma 48 kg ko 46, sun ɗaɗɗebe. Masu siminti haka, masu wannan haka. Kai mai sai da kaza kan shi sai je ya jiƙa ta da ruwa, ya ɗauke ta ya damalmala mata yashi ta nauyi him. Ka ɗaga ka ji duk yashi ne, da ka zo ta ka kakkaɓe ka ga ta kakkaɓe. Mai rago ya sa mai shaka fashe, ya ga rago ya zama bulele, nan ko ashe shaka fashe aka sa mai. Kana zuwa gida ya fara zuga zawo. Ragon 40,000 ya koma 15,000.
Tun mai sana'ar da ka sani, duk wanda ka san yana sana'a a cikin sana'a, za ka tambaye shi sana'a, kai da kanka mutum ya yi wa kansa alƙalanci, in dai wa'annan mutane suka mutu, sai da abin da Allah ya so.
To ai shi yasa muka ce kowa, ai shi yasa na lissafo kaɗan daga cikin wanda ma muka lissafo. Ai dukkan matsalar muna da ita ne gaba ɗaya. Mai awo ya lotsa gwangwanin, ya ɓulo shi ta ciki, ya sai da abin nan ba, ko kuma ya gauraya, ya ɗauko mai kyau da mara kyau ya haɗa, duk ya sai da a kuɗin mai kyau ya sai da.
Abin da na faɗa haka malam, ka gani ni ma ina da ta sana'a. A ta sana'a nan in ka ga irin ha'incin da ake a cikin ya ƙazanta.
To ai shi ne dama.
Ko ina haka za ka irin wannan masifa.
To ai ko ba ga masifa nan ta dame mu ba, mu san ta inda ta fito ba. Shine in ka je gidan mai, kana zuwa gidan mai fa, in sun saba da kai sai su ce je ka wancan tankin, je ka can wurin. To me yasa duka gidan abun nan ɗaya? Ce wancan ya fi kyau. In ka je ka tsaya da farkon nan,
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam.
Malam, wai yanzu shinkafa ya kuran nan na ji na gani. Ga wata fesfes, shine yaron kira gefe guda ce wai ba zai bar a siyo wannan shinkafa. Wai haifo ake sawa za a wanke ta.
Ka ji ko? Ya ce kakka saya.
Na ganta ya ce haifo suka sa mata.
To ka ji ko?
Sai a jika ta da haifo a wanke.
To yanzu wannan ba poison ba ne wannan haifon? To kaji cewa ya shinkafa mata ne za su ga ma wannan su kula. Cewa ya je ya ga shinkafa ya kura irin wannan fara, ya ganta fara tas zai saya. Sai wani ya kira shi gefe ya ce kakka saya, haifo aka sa aka wanke ta, ta zama fara tas. To wannan haifo din ba dafi ba ne? Cuta ba irin duk masifan nan malam mu muke jawo ta. Kafa ku hana mu ma karatun wannan abu ne sananne, sai dai mu ta maimaita abin da ba za mu yi maganin shi ba. Duk wannan abin da na faɗi ba wanda ba ku sani ba. Na? Sai dai a ta rigima kawai, a ta lissafowa. Sai dai ka faɗi, to faɗi.
Malam, kamar mu a kasuwa malam, akwai ƙananan yara yanzu da 'yan mata masu tallan, mai sunanta,
Suna bi shago shago su ce a ba da sadaka, irin a ce je ki ba da 100. To malam, sai su wuni suna wannan kayan, duk inda aka je shi za su ƙara komawa su ƙara juyowa ne a wannan kwanon. Wallahi sai su tun da safe sai su wuni suna yi, suna zagayawa. In suka gama ta zagaya sai ta ƙara juyawa cikin kwano haka, an gama sai a raba kuɗin naira.
To ba dai iri ɗaya ba ne. Cewa a kasuwarsu akwai masu waina wanda za a ba su a ce ta je ta ba da ta 100, sai ta ki ba da ta, ta juya tana juya tana zagaya tana zagayowa, ba ta ba kowa ba. Wannan wainan ce take ta juya tana ansa ɗari ɗarin ana ce mata ta ba da sadaka. Wannan ma ba karama ta yi ba. In ka koma can ƙarshen gwamnatin yanzu menene yanzu ko cutar wannan cutar da aka ce tana nan ta corona, yanzu fa Nijar sun fi mu zaman lafiya. Yanzu wanda za su tafi umra fa Nijar suke zuwa su yi visa su tafi umra. Mu an ce saboda kar a daina ansa kuɗi sun ce corona na nan, in an kashe su su kawo wanda zai suka kama babu. Amma gwamnati a gwamnatance sun ƙi yadda su fito su ce an samu sauƙin ciwon nan. Da ma'aikata aka ce daga level 12 zuwa ƙasa su daina zuwa aiki, su rubuta takarda su ce an ji sauƙi su dawo, saboda za su daina ansa kuɗi. Da me za su yi ta ansa kuɗi wurin gwamnati? Saboda haka tana nan har yanzu ko ta ina tana ta kashe mutane ma a su wurin su. Suka gaya ma gwamnatin Saudiya, gwamnatin Saudiya ta toshe Najeriya ta ce har an yi visa, ko waɗannan cikin mu sun yi visa za su tafi. Aka zo aka ce Najeriya yanzu an cire ta, ga ƙasashe da ta zuwa umrar su lafiya lau. Yan Najeriya yanzu Nijar suke zuwa su yanki su yi visa su tafi umra. Mu ko saboda so suke yi a dai kas su daina ansa kuɗi akan ciwon yana nan. Radda suka ce an daina, za a ci gaba da zuwa masu kuɗi daga federation account. Kuɗi ne wanda yake kamar security vote, ba wanda zai je ya ce bari ya auditing ya suka yi da kuɗin. To saboda haka menene wani corruption da ake cewa ƙarya ne kawai, ba wani wanda suke ma cewa za su yi fighting corruption din. In ka cire shi oban tafiyan duk bayan shi corrupt ne, ƙarya ne kawai.
Idan mu British su suka raine mu, concept ɗinsu shine buyer be aware. A Turanci kai ne za ka bincike abin da yake da kyau, in bai da kyau kai kasa ruwanka. So su kuma French ne.
Suwa ya French?
Niger.
Ka za ka kawo mana wani abu ne wajen ma abin da muke magana. Su Ingilan da sun ce Najeriya an gano tana da wannan matsalan yanzu, daga baya suka ba da abin nan suka cire Najeriya a ciki, daga su ƙasar su ma suka cire Najeriya. Saboda nan ina sane da akwai waɗanda za su yi aure wancan satin, ran Asabar ɗin aka ɗaura aure, daga Ingila suke. Da za su zo Najeriya ba su zo ta nan ba sai da suka bi ta Turkiya sannan suka zo Najeriya. Ka gane wannan? To amma daga baya sai suka zo suka je aka jero wasu ƙasashe suka ce su ba su tabbat babu wani abun nan ba, suka cire Najeriya daga cikin ƙasashen da aka mentioning cewa yanzu abun yayi kamari. Amma Saudiya su tun daga abun da aka ba su daga nan ba su yadda ba, da su da Dubai. Ba ma zai zuwa nan. Yanzu wanda zai je China sai ya je Niger ya visa ya tafi China, baya iya yi daga nan Najeriya. Su China fa menene suna su France ne suka yi masu abu? Ba maganan France ko maganan Ingila, kai mu ne baƙaƙen baƙaƙe a nan Najeriya mugaye. Sau da aka su suna ganin suna samun kuɗi, suna ta samun kuɗi, su zo su ce an yi lafiya a daina ba su kuɗi, yaushe za a bari? Sai da na gaya ma Malam Abubakar nan na ce kaga koronan nan ko duk duniya an ce ta ƙare, a Najeriya mu ne ƙarshe. Ka tuna da maganan nan ko? Na ce kaga wannan koronan wallahi ko an ce ma ta ƙare a duk duniya, ina ganin mu ne na ƙarshen da za a ce ta mu bata ƙare ba. Na ce mai kasan dalili? Na ce saboda mutanenmu duk inda suka fara samun kuɗi a wurin nan suka ji daɗi, a ce ma yau sun daina ansar kuɗin nan sai dai a ɓamɓare su da ƙarfin tsiya. A Najeriya fa aka ba mutane cin hanci, muna da telecommunication, muna da landlines, muna da komi, duk aka jawo waɗanda za a iya jawowa, aka rugurguza wurin aka koma gaba ɗaya. Kusan inda ka tafi duk ƙasashen nan in ka tafi yanzu da ka bar Najeriya ba ƙasar da bata da landline. Sai mu. Landline telephone shine the cheapest hanyar da za ka yi communicating a ƙasa, kuma nan ne gwamnati za ta iya sa maka taimakonta da za ka iya communicating da ɗan uwanka kai da shi da ƙwandala ta da sisi, sulai, kwabo. Har yanzu in ka je Misira kwabo, wannan kwandalolin da su ake waya. Da ka je ka jefa kawai ka ɗau waya kai ta wayar ka ka gaji, kwandalan nan ita ce abin wayarka. Tram da ake hawa na cikin gari, local trans abin nan ba, jirage ne. Da dan nan yanzu duk waɗanda kake gani yanzu ba su zuwa makarantar nan da Misira ne, ba wani abin da zai hana su zuwa, saboda akwai jirage yan ƙanana cikin unguwa suke bi ko ina suna zagaya. Nan ko kun ce ba keke napep kai ya hau titi, ko ɗazu ina gaba na aka tafke wani aka yi wuf da shi ya hau titi. Ba motar gwamnati, shi kuma abin hawan talakawa kada ya hau titi babba. To ga talakawa su koma can wata unguwa can keke su zanna su kaɗai. To me za ka ce wannan?
Ba maganan wai Ingila ta goye mu ko kuma Faransa ta goye mu ba, mu dai mu ne mugayen kanmu kawai, mugaye ne mutanenmu. Ba wani goyo, goyon an sauke mu muna mai tafiya da ƙafafun mu kullum an ƙara shekara ɗaya ce a zo a yi buki, a yi buki yanci, ba wani yanci, ƙarya ne, mu bayi ne har yanzu, ƙarya ne. Ku bari dai gishu mu dai mu dawo kasuwa mu ƙyale gwamnati ma. Mu namu kasuwan kawai, mai dankalin ya zo kashi babba yake ɗora a sama, mai tumatir in ya zo fasasshe na ƙasa, mai lafiya na ƙasa, na sama, babba kashin dankali. In an zo duk kayan abin da za ka saya yawancin su ga sunan, mai kayan abin nan ba, mai kayan wane ne duka in ka je ka duba sai ka je gida ka gani. Mai lemu, mai wane ne, in ka zo saye ya ɗebo masu kirki guda uku ya sama wasu rubabbu wasu busassu sun kai sati ɗaya wurin shi. In ka je kana danna da wuƙa yana tsalle. Dai mata su zo su ce wai a ina ka sau lemun da ka ce ku sha kawai. To ai wannan busasshe ne ka ce ku yar. Ba shi kenan ba. To duk waɗannan su gwamnati ne ta sa waɗannan a yi. Fa innal islama yuharrimu bi kulli suratin fi bai'in wa shira'in wal muslimu mutalabun bil iltizami sidqi. Shi musulunci ya zo ya yi magana ta kowace sura, ta kowane irin hali a yi abin da yake daidai gaskiya fi kulli shu'unihi. Wan nasihatu fi dini aghla min kulli kasabin. Yi ma mutane adalci a wajen ciniki ko kai masu nasiha a wajen ciniki shine aikin da yafi kowane. Ku duba magabata, mutum zai sai da abu bisa kuskure, yaron sai ya sayar 400 maimakon 200, ya gamu da shi a kasuwa, ina ka sau? Nan na sau. Nawa ka sau? 400. Zo mu koma. Suka koma shagon, wannan abun 400 ake, 200 ake sai da, me yasa ka sai da mai a 400? Ya ce shi ya zaɓa. Ya ce in shi ya zaɓa mun ba mu zaɓan masa haka ba. Ko dai ka maido wannan ka anshi na daidai kuɗin ka 400, ko kuma mu maido ma da kuɗi mu baka na daidai 400 mu anshe wannan, ko kuma in ka ƙyata da ciniki. Ya ce ni ya yi min haka, ya ce mu bai mana ba. A cuce ka ba mu yadda ba. Aka anshe na 200 nan, a'a aka anshe, aka ce to anshi 200 ka, ya ce shi wannan ya yi, aka ce to anshi wannan ɗin, amma ga cikon 200 ka da an cuce ka. Bayan ya tafi ya ce ma yaron faɗa, ya ce ya kai haka, ya ce shi ya yadda. Ya ce me yasa ba ka zaɓan mai abin da kai ka yaddan ma kanka ba, ka ba abin da shi ya yaddan ma kansa? Ya ce ka ji tsoron Allah, wannan mu ba za mu yi abin nan ba. To mu duba, mutum ya je ma wani gora a kasuwa sai ya zo ya ta murna ya ce tab, ai yau ya samu ya yi ma wani wata irin gora.
Akwai wani maƙoci na jiya ya sai da shinkafa buhu 5, ina kallon sa sai yana zarowa da wannan ƙarfen. Shi kwastoman ya tafi zai je dawo.
Zai je dawo.
Sai dai mudu 12.
Sai dai mi?
Mudu 15 iba buhu 5.
Eh.
Sai na zo sai na masa magana ce me yasa za ka yi haka?
Eh.
Wai bashi yake bin shi.
Eh.
Ya ƙi biyan shi.
Eh.
Ya ce me yasa za ka yi masa magana ba? Sai shi a wai a haka zai samu.
Eh.
Sai shi wallahi zan gaya mishi ko ka bari.
Eh.
Shi ne zai ce eh da bana so.
Ya maida?
Eh, ya maida.
To ka gani an kyauta. Kaga wannan abin da kai Allah ya biya ka. Wannan shine unsur akhaka zaliman aw mazluman da kai, ka hana kowa. Kuma da muna haka da abubuwan sun canza. Ka ji fa ya saida masa kaji buhu 5, amma ya zo ya ɗebe wani abin shi bashi. Ai ma in ya zo ka ƙara ganin shi ka ce mashi to abin da za a yi yanzu akwai wani abu da ya faru nan nan, don haka ya ce yana bin ka bashi, tun inda gaske ne yana bin ka bashi, kai kuma biya shi bashin shi, tun da kaga ran nan ga abin da ya faru nan ba laifi ba ne ka gaya masa. Addinun nasiha ka gani ma. Qulna liman ya Rasulallah? Qala lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina. Duk mun yi wannan ababinsa sai da muka faɗi yadda addini nan yake nasiha ga Allah, ga manzon Allah, da a'immatil muslimina wa ammatihim. Aka yi bayani ya ya kamata a yi, duk an yi bayani tun ya isar da wannan sako. Wa qad marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bi rajulin yabi'u ta'aman. Annabi ya taɓa wuce wani mutum yana sai da abinci, fa ajabahu zahirahu. Annabi ya ga abincin nan a waje ya yi masa kyau, ya ba shi sha'awa. Fa adkhala yadahu fihi, ya sa hannunsa a ciki, fara'a balalan, sai ya ga lema a ciki na ƙasa da aka taɓo, sai ya ji lema. Fa qala ma hadha ya sahiba ta'am? Ya ce wannan fa menene ya kai mai abinci? Qala asabathu samaa ya Rasulallah. Ya ce ruwan sama ne ya taɓa shi, ya jike ne manzon Allah, wannan ya jike ne. Saboda haka da ya ce mashi, ya ce a'a ya jike, ai asabatu ai almatar kenan.
Faqala sallallahu alaihi wasallam halla ja'altahu fawqa at-ta'am kay yarahu an-nas. To me yasa baka sa shi a saman abinci ba dan wanda ya zo saye ya gani? Man ghashana falaysa minna. Duk mutumin da ya cuce mu a lahira baya tare da mu. Wa fi riwayatin man ghashana falaysa minna. Yace duk wanda ya mana yaudara ya cuce mu bai tare da mu. Wal makharu wal khuda finna. Mai makirci kuwa da mayaudari ɗan wuta ne, suna wuta. Fanzur bimadha hakama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala man ghasha fi ta'am. Ka lura ka ga mai manzon Allah ya hukunci ga wanda ya yi cuta wajen abinci. Ma anna ta'ama maddatan tanqadi wa tazul. Duk da cewa abinci wata sinadari ne wanda zai wuce yanzu yanzu, za a amfana amma a kare. Fa kaifa bima huwa a'zam? Me yaya abin da yafi abinci? Kamar cuta, irin wannan cutar da wani zai cuta fa sai ta fa kai karni 100. Yanzu mashugabannin da muke da su wasu wanda suke cutar nan, wani fa ɓannar da zai yi sai ta yi shekara 100 ɓannan nan tana harbe mutane shi kadai, kuma sannan shi yana kabari. Duk masifar da ta jawo ta dalilin ta sai ta tadda shi a kabari. Saboda haka wasu, na sha gaya mana maganan nan, wallahi ina gaya maku, duk wanda ya yadda zai mutu sannan za a tada shi gaban Allah ya yi bayani, wallahi ba zai zalunci irin yadda mutanen mu suke yi ba. In dai ya yadda za a je lahira a tada shi, to ba zai wannan muguntan ba. Mutum shi ɗaya hana mutane jin daɗi, ko mutum biyu ko mutane uku, saboda son ransu su hana kowa jin daɗi, a burkuta bana ƙasa gaba ɗaya, kowa na jin tsoro, kowa na cikin damuwa saboda kawai mafitan mutane. In sun yadda za su mutu, Allah ya tsare su gaban Allah, wanda duk kai dalilin jininsa ya zuba ko mutuncinsa ko dukiyarsa, a tsare ka, a zo da shi a ce ga shi nan yanzu ya zo ya bi hakkinsa. Mutane su taho yama yama su biyo mutum. In mutum ya san ya da gaske ne haka zai yi, wallahi ba zai yi ba. Saboda haka ku duba wannan, wanda abinci ne wannan, yaya wanda yake fitar ma mutane da rai. Fal imanu sahihul kamil yaqtadi sidqa. Imani cikakke na gaskiya yana sa mutum yayi gaskiya, wal ikhlas, yayi abu saboda Allah, wat taqawwi wan nus, yayi ƙarfi, yayi nasiha, yayi daidai. Wa annahu yajibu wat taqwa, da taqwa zai sa mutum ikhlasi, wat taqwa wan nus. Wa annahu yajibu ala al muslimi an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kuma ya zama dole duk musulmi ko musulma mu soma ƴan uwanmu abin da muke so ma kansu. Mutum ya auna, yanzu ka kalli masu kidnapping ɗin mutanen nan da suka zo, wani da aka ja ka kama baban shi, da hankalin shi ya tashi, ba ta sai ya tada gari ba gaba ɗaya, saboda in an kama mai nashi. Waɗanda kuke kamawa, waɗanda kuke kashe, su ma iyayen wasu ne, ƴan uwan wasu ne, ƴaƴan wasu ne. Ku masu sa su, ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ku tuna kowa zai gurfana gaban Allah tabaraka wa ta'ala wata rana, ko ba jima ko ba daɗe. Mahama ta'ala al-lailu fala budda min tulu'il fajri. Duk yadda dare ya tsawo, wallahi wata rana gari zai waye. Wa mahama ta'ala al-umru, kuma duk yadda shekarun mutum suka yi tsawo, fala budda min dukhulil qabri, ba makawa sai ya shiga kabari wata rana. Dole ne sai an shiga wannan. Saboda haka mutane mu gane waɗannan, wannan yaudara ta abun nan cuta kenan ta wannan. Fa idza kana al-ghishu haraman, bal wannan idan ya zama wannan gishu haramun ne, bal innal imam adh-dhahabi, Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, dhahaba ila anna al-ghisha wal makr wal khuda min al-kaba'ir, cewa suna cikin manya-manyan zunubai, da wannan gishin da makirci da mutane ke kullawa, su riƙa cuta al'umma, su zama makirai, ba gaskiya cikin al'amarinsu, su ɗauki ƙarya su nannaɗe ta, su sa mata hoda, su sa mata turare, su nannaɗe ta, su riƙa cutar mutane. Za a je gaban Allah. Duk abin da mutum ya tara kuma ta haram, ya san shi ma yadda za a yi. Kuma wata rana mutum ya mutu ya bar shi ma babban masifa. ولهذا كان السلف الصالح رضوان الله عليهم يفهمون مدى ضرر الغش. Shi yasa magabata sun san kololuwan wannan cutan. Fakanu ayyabi yubayyinuna ay ma fil mabi'i an aibin wala yaktumuna. Shi yasa in sun zo sai da kaya suke bayyana aibinsa, ba sa boyewa duk abin da za su sayar. Wa yasduquna wala yakdhibuna, suna yin gaskiya ba sa ƙarya. Wa yansahuna wala yaghshuna, suna yin abin nan nasiha, ba sa cutar mutane. Ku diba nan, mun taɓa magana abin nan fa, dabba ga ta nan ma. Qala ai faqad ba'a Ibnu Sirin shatan. Ibnu Sirin ya taɓa sai da wata abin nan ba, wata akuya ko wani rago ko akuya. Faqala lil mushtari, Ya sai ya ce ma wanda ya saya, abrau ilaika min aibin fiha, ina barranta akwai wani aibi da take da shi dabban nan, kada in saida ma sai ka je ka ga aibinta, kuma sannan bayan haka nan ka zo ka abin nan ka ji baka ji daɗi ba. Qala ma huwa, ya ce menene aibinta? Ya ce innaha ay tuqallibu al'alafa bi rijliha. Ya ce kawai akuyan nan, kaji Malam Sani, wai yanzu zaka sai da rago, ka zo sai ka gaya ma, kaddara zaka sai da Malam Abubakar rago, shine nan kusa da kai ko baka san sunan shi ba, kai ne zaka sai da Malam Abubakar rago, sai ka ce ma Malam Abubakar kafin in sai da ma ka tafi da shi, bari in gaya ma aibinsa, yana da aibi. Menene aibinsa? Ya ce in aka sa mata dussa ko aka sa mata ciyawa takan sa kafa ta riƙa harbar da shi, ta barar da shi, shine kawai aibinta. Amma kuma daure ku gane, ya ce in an sa mata dussa ko an sa mata ciyawa sai ta sa kafa ta baras, shine to aibin ta kenan. Ya ce kada sai ka je gida ka ga haka take ka ce ban gaya ma ba. To yanzu wannan ne zai bata shaka fashe, wannan zai bata wani abu da abin nan, barar da ciyawa take. Akwai wanda ya zo sai da bawa, ya ce mashi wannan bawan naka abin nan jaki, jaki ya zo saidawa, ya ce da Allah jakin nan naka lafiya lau yake? Ce da lafiya lau yake, ina zan saida? Cizo yake, yana cizo, idan na ɗora mai ruwa ya tafi rafi sai ya ɓaras, idan ya dawo kuma in aka yi mai faɗa ya kai cizo. Shi yasa na ga garan sai da shi ne, saboda yana ɓaran man da ruwa, yana saida man yana cizo. Shi kuma mai sayan da yake an gaya mai saboda Allah aka sai ce irin shi nake nema, aura aura kenan, ne maganin aura, dama zuwa ne in nemi ina mai cizo ina mai bari.
Dan da ke
Man kana lillahi kama yurid kana Allahu lahu kama yurid. Duk wanda ya ma Allah yadda yake so, Allah zai mai yadda yake so. Ka san dai a wannan zahiri ai zaka ga kamar an faɗi wannan ba wanda zai saya, amma da ya zo ya ce mai jakin nan lafiyar shi lau baya da matsala, ya ce da bai da matsala na saida. To me yasa mai ce cizo yake? Ga cizo ga barar da ruwa, in aka ja ka ɗauko abu kan shi ya jefar da shi ya cizo, ya ce shi irin shi nake nema ni. Sai ciniki. To kaji. To kaji wala zari.
Wallahi ka gani sai aka bar ya samu illa.
To amma ya yadda da Allah zai sayar. Wa ba al-Hasan bin ibn Salih jariya, ya sai da wata baiwa, fa qala lil mushtari, sai kawai sai ya ce ma mai sayan, ya ce innaha marratan indana ay tanakhamat daman, ya ce wata rana a wurinmu mu abin da muka taɓa lura aibinta, mun taɓa ganin wata rana ta fitar da majina, sai muka ga cikin majinarta akwai jini, kaman ka ce takan yi haɓo. Ya gaya masa, ya ce bai wannan mu abin da muka sani aibinta a wurinmu ta taɓa yin haɓo. Ta yanzu wannan yana cikin abin da za a faɗi mana mu baiwa. Fa dabirul mu'min ya ba illa an yadhkura al-aiba, dan haka shi mumini a zuciyarsa yakan ƙi gamsuwa sai ya bayyana ma mutum aibi, bai yiwuwa ya maka ciniki da aibi. Wa inna qasa thamanu, ko da wannan faɗi ma aibin zai sa kuɗin su ragu, zai sai ma ko ba zai sai da ba ma. Wata ta'akkadul hurmatu idza qawa ko idza qawwa ay rashuhu bi yaminin, matsalan takan ƙaru ne, muguntan takan yi ƙarfi in mutum ya haɗa cutar da zai yi da rantsuwa ba, ya haɗa da ƙarya ya ce wallahi wannan abun ba matsala. Qala sallallahu alaihi wasallam alhalifu ay munfiqa lisil'a mumhiqa lil baraka. In za ka sai da abu kana rantsuwa, to zai sa ka sai da abun da kake so ka sayar, amma kuma zai ɗebe albarka abun da ka sayar ɗin kuma. Ka dai sai da amma ba albarka. In ba ya sa'a ba ka sai da kayan ka duka a turo ma masifar da sai ta cinye haƙo kuɗin, sai mutum ya ci bashi, sai ya yi rance kuma ya saida. Shi yasa zaka ga wasu su je kasuwa su ta cewa yau sun yi gora, ya samu kuɗi da yawa cike da aljihu, in ba ya sa'a ba gobe sai an sai mai na shayi, saboda ya je da daddare gida an turo mai masifar da sai da kuɗin suka ƙare har ya ci bashi. Wani kaga ya sai da yan kaɗan, shi kuma an riƙe mai matsaloli ya sati guda ba matsala, wannan kuɗin bai kashe su ba ma har sati guda. Ba muna gani ba. وقد أصبح الغش عند كثير من الباعة ركنا مفروضا. Yace wannan yaudara da cuta ta zama da yawa wajen masu sai da kaya, kamar wani rukuni ne da aka dora aka wajabta ma. Wayan daro da bayin ghaira ghashi. Kun ji masu can ba nan ba ma, dan ka gane kai Malam Aliyu da kake magana. Yace zai wahala yanzu ka samu mai sai da kaya ba macuci ba ne.
Sun riga sun yawaita, macuta ne da yawa. Rawal Imamu Ahmad, ku ji wata magana mai ban mamaki. Imamu Ahmad ya ruwaito an Abi Huraira radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Ku ji wannan hadisin ko da shi mu tsaya, shi nan na so ma a zo. Imamu Ahmad ya ruwaito hadisi, ka tsaya sai ka ji nan Malam Sani, dai ba matsuwa kai ba, ka bari ka ji wannan, ka ji a waje ko to je ka a da yadda ai. Qala al-Imam Ahmad an Abi Huraira radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, inna rajulan hamala ma'ahu khamran fi safinatin yabi'uha wa ma'ahu qirdun. Wani mutum ya ɗauki giya yana saidawa a cikin jirgin ruwa, yana tafe yana sai da giyarsa, giya ake saidawa can mutanen gabaninmu kenan. Yana sai da giyar shi a cikin jirgin ruwa, a cikin jirgin ruwan nan nashi kuma akwai biri suna tare. Kuji ƙala fakana rajulu idza ba al-khamra shabahu, sai ya kasance mutumin nan in zai sai da giyan sai ya gauraya ta, ai khalatahu bil ma'i, sai ya ƙara ruwa. Misali mutum ya ba da giya, za a bashi, misali kawai za mu bayar, aka ɗebo giya aka sa mai rabin kofi, bai gani ba, sai mutumin ya ɗebi ruwa ya zuba rabin kofi, sai ya cika mai kofi a matsayin ya gauraya da ruwa ko kamar yadda masu nono kan yi, wasu su ɗauko ruwa su gaya su haɗa su gauraya. To wannan sai kasance shi in zai sai da giyan sai ya zuba kofi rabi na giya, sai ya ɗauko ruwa ya sa rabi ya gauraya, sai sai da mutum. Yana nan yana ta saidawa, yana ta saidawa, sai ya gama sai da giyar shi gaba ɗaya. Sai da ya gama sai da giya, sai birin nan kawai ya zo ya yi wuf da jikar kuɗin da ya tara kuɗin nan, ya je ya hau kan wannan tsinken da ake sawa na jirgin ruwa, ya tsaya daga nan, sai ya ɗauko kwandala ɗaya ya jeho mai, ya jefa ɗaya rafi, ya ɗauko ɗaya ya jefa mai, ya jefa ruwa, ya ɗauko ɗaya ya jefa mai, ya jefa ɗaya ruwa, har sai da ya raba kuɗin nan daidai, ya ba shi daidai nashi, sauran kuma ya zuba su rafi, don waɗannan ba naka ba ne. Kaje gashi nan, ku duba da kanku ku gani. Gashi nan, fakana ar-rajul idha ba'a al-khamra shabahu, ay khalatahu bil ma' thumma ba'ahu, fa akhadha al-qirdu al-kisa, sai biri yayi wub da jikar da yake sa kuɗin nan, ai allazi fihi an-nuqud, wanda kuɗi suke, fasa'ida bihi fawqa ad-daqal, yaje ya hau can sama kololuwan wannan tutan wajen yadda ake sa iccen jirgin ruwan nan, ai shira'is safina, ya hau kololuwan wajen abun nan ɗin nan, kaga ba yadda za a iya kamo shi ko. Faja'ala yatra'u dinaran fil bahri wa dinaran fis safinati hatta qasamahu, sai ya koma yana rabawa, dinari ya jeho mai a cikin jirgin ruwa, dinari ɗaya ya jefa shi a rafi, ya jeho mai ɗaya ya jefa ɗayan a rafi, ya jeho mai ɗaya ya jefa a rafi. In dinari 100 ne sai ya bashi 50 ya zuba 50 rafi, saboda 50 ba nashi ba ne. Biri, kaga biri fa bai son kenan ai cuta. Dabba ta gano wannan abun nan ne. Allah dai ya nuna mana abun nan dabbobi ba sa so. Ai shine karatun da aka yi a Bukhari can da muka karanto hadisin wancan, amma sunan shi Amr bin Maimun ko, wanda aka yi maganan cewa ya je ya ga biri ma, birai ba sa son zina, ya ga biri gashi nan biri na zina, ya je ga an yi zina an do an jefa birin, ya jefe su, ya taya su su ma suka yi jifa dan ba sa son banna. Wannan kenan. Qala Ibn al-Jawzi kana labbanan. Shi wannan kisa ta ɗaya kenan, ku daure ku riƙe. Kun ga kuma hadisi ne Abu Huraira gashi can ma rawahu Imam Ahmad fi musnadihi, hadisi na 841 bi isnadin sahihin. Dan ka je ka gaya ma wani can wani kwando, shi kuma ya ce tab, ya za a yi ma ai haka. Kwanduna na nan da yawa, su sun ki zuwa makaranta, sun ki yadda su karanta abu, kuma an gaya masu abu su koma suna musu shi ta gardama. Abinda baka sani baka ce baka sani ma mana ka huta. Biri shi ya wannan rabon. Ta ga na biyu nan mu daga nan mu tafi gida. Kana labbanan yakhlutu labana bil ma, wani mai sai da nono shi ma ya kasance yana gauraya nonon nan nashi da ruwa. Faja'a sailun fa ahlaka ganama, sai ruwa ya zo ya halaka dabbobin shi gaba ɗaya. Faja'ala labbanu yabki, mai sai da nonon nan ya koma yana ta kuka, mi na yi, dabbobi ruwa ya zo ya halaka su wanda ake tatsa. Wa yaqulu ijtama'atul qatratu, ya ce na tattara abubuwa gaba ɗaya yanzu nan, ijtama'atul qatarat, ruwa ya taru ɗigo ɗigo, ana taruwa kaɗan kaɗan, ruwa ya taru.
Fasarar sailan, ta koma ta zama teku, ruwa daga digo-digo. Wa lisanul jaza yunadihi, sai ya ji sauti yana cewa, yana ce masa, yana kiransa, ya ce ya daka aukata wa fuka wa fuka nafakha. Ya ce abin da ka yi, hannuwanka ne suka haɗa wuta, bakinka ya hura. Saboda aka sai ya ji wani sauti ana ce masa abin da ya faru nan, hannunka ne aukata, su suka haɗa gumaguman wuta, wa fuka nafaka, shi kuma bakinka shi ya bura, ya kunna wutan, shi ya zo fuka nafaka. Kai ka kunna wuta da kanka kuma ka hura. Ɗabi'a mata sun gane wannan. Idan aka haɗa itace, aka haɗa itace, aka kawo wuta aka kunna, ai wani lokaci ta kaki kama, sai a koma daga kwance ai ta hurowa har ta kama. To shine nan aka ce hannunka ne ya haɗa itace, bakinka kuma ya huro wuta. Saboda aka kai ka jama kanka. Saboda aka yi ruwa da yana ɗigowa kamar yayyafi, ya kwashe shanu gaba ɗaya suka tafi. Saboda me? Saboda yana tatsan nonon su, yana gaurayawa da ruwa. Saboda haka sai aka ce to yanzu a turo ruwa ya kwashe shanun gaba ɗaya. Bayan ya zo yana ya ce a'a, ruwa daga ɗigo, daga yayyafi, ruwa ya zama haka, ya kwashe, ya zama teku har ya kwashe ma aka. Sai ya ji sauti an ce mai hannunka ne ya haɗa ma wuta, bakinka kuma ya hura ta kama. Falnaktafi bi hada. An yi ɗaya kenan. Wannan shine sura ta guda ta kuma ga ta nan ita kaɗai ta isa har mun fara rikici. Sai nan gaba za a zo ku za ku ji sauran. Ga ta nan ita ce gidanmu ma nan mu, ita ce wannan a nan ƙasai, ita ce dandali, ita ce arrishuwa, cin hanci da kuma musifar da cin hancin take badawa, corruption. Wannan corruption ɗin an taho za a buge shi, ya bubbuge mutane. Yadda na taba gaya maku nake cewa a nan na yi maganar nan, na san ban manta ta ba. Na ce kun ga corruption ɗin nan da aka ce za a yi fighting, in ba a yi sa'a ba, kaman kai ne a gidanka ka samu ɗan bunsuru, ɗan bunsuru. Ku saurari wannan maganar da zan faɗi, na taɓa faɗin ta nan in ba a manta ba. Malam Bashir, ga ta nan. Na ce shi wannan corruption ɗin da ake tunanin za a yi fighting, wallahi mutum ɗaya bai iya fighting corruption a ƙasar nan, in dai ba wata ƙungiya jama'a ne aka samu ba, duk suna goyon bayan abun, a taru kowa ya nashi aikin, wallahi ba zai yi ba. Mutum ya je ya ce zai fighting ɗin shi, ya ɗebo waɗanda ciki suka ginu, ciki suka taso, ciki suka nuna, ciki suka dahu, kuma su ne za su taru a fighting abin da ya zama jinin su ma, sun riga sun akai suka ginu, komi nasu a haka suka yi shi, suka kai inda suka kai. Wani ya kai shekara 40 yana cikin wannan damal-damal, ka zo cikin shekara 8 ka ce ka canza shi, bayan haka ya taso, a haka ya ginu, a haka a ciki ya ci, ciki ya sha, zai wahala. Sai na ce kwatankwacin shi kamar mutum ne a gida ya ga ɗan bunsuru an haife ɗan ƙaramin nan, ba shi dama yana damun mutane ba, ya ta ƙwa, ya ta ihu tun ɗan ƙaramin nan. Sai kawai sai aka ce ɗan bunsurun na abin da ya kamata a yi, a ɗaukai a wani wuri a kai shi a kulle. Aka ɗauka aka kai shi aka kulle, aka ci gaba da bashi ciyawa, aka ci gaba da bashi ciyawa, aka ce so ake a canza shi daga wannan, sai da ya zama ƙaton bunsuru sai ya fito. To yaushe zai fi damun mutane da wancan lokacin da yanzu? Kuma haka wannan abin yake. Ka je ka kulle abu ne sai da ya ka tara su, ka tara su, ka an tara su, an tara su, sai da suka ƙara haɗuwa, suka ƙara ƙarfi, kuma a ce sannan ne za a yi faɗa da su. Kowa yana riga ya samu kayan faɗa, to za a yi faɗa ya yi nasara? Sai dai Allah ne ya ga dama ya ba mu mafita. Amma malam abun nan kuma kullum ƙaruwa yake. Yara a makaranta so suke yi su ci jarabawa, ko ba su yi karatu ba, ko sun yi, su samu su ba da wani abu ba su. In an taho tun daga ina, tun daga ina, ba inda za ka sai inda Allah ya tsare, ko ta ina bi ake ana samu abun nan ba. Duk inda ka je sai a ce ga abin da za a yi. Duk inda ka tafi, in an zo security, in an zo ina, a ce ka kira su, ce ba su da mai, su ce ba su da kaza. Duk inda ka nema, duk wani abin da ka zo ka abin nan ɗinsu, sai dai in an san ka. Ai ma saboda sani, amma ba saboda haka aka ce a yi a ofis ɗin ko haka aka ce a aikin ba. To dai za mu zo kafin kada mu yi karatun, kafin karatun. Allah dai ba mu mafita.
Karamakallahu.
Na'am.
Ake ce a ta yin addu'a ta addu'a, wannan matsala ita ce ta an yi addu'a ba ta tafiya.
Na'am.
Wannan matsala ce ta sa addu'a ma an yi ba ta tafiya.
To gaskiya kam ita ce gaskiya. Dole ne mu canza halayen mu, canza abubuwa. In mun yi addu'a Allah taimake mu, sai ka ga dan ta amsu. Amma dai jagwalgwalo, kowa na abin da ya ga dama, kuma ce ai addu'a ka abin nan ko an yi dai da wuya ya amsu. Dama kuma an yi magana ne, an mana gargaɗi kada mu lalace, mu ɓaci, mu ta yin abubuwa ba daidai ba, har ta yadda za a kai zaɓaɓɓun mu masu riƙa yin addu'a ba a karɓa. A kuma an shiga masifa nan.
Subhanaka Allahumma na'am.
Malam, ai kamar shari'ar musulunci nan ne da kawo.
Eh.
Mu ne ba mu san shari'a, mu muka shari'a.
To ga gani ma kenan. Ko ta ina in ka duba muna ci.
Shari'a shi ne ba ta goyon baya.
Allah ya ba mu mafita. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا، نق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا. توفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.